بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ‘Yan uwa masu kallo da saurare na kusa da na nesa, da waɗanda za su kalle mu kuma su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, kuna kallon mu da sauraron mu ne kai tsaye daga ainihin babban ɗakin taro da ke cikin makarantar mu mai suna Darul Hadisi Salafiyya, da ke lamba 4 layin Madarkaci, da ke nan Gaskiya Layout a Zaria, jihar Kaduna a Najeriya. Yanzu da muke magana yammacin ranar Asabar ce da ta daidai da 23 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1333, daidai da 11 ga watan August shekara ta 2000 da ainihin 12. Wannan kaset da kake kalle da saurare shine kaset na 67 daga cikin jeren giyar tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma shine kaset na uku daga cikin bayanin kwatanta aikin hajji a aikace da muka fara yi sakamakon karanta wasu ayoyi da ke cikin Suratul Baqara, wadda tafsirinmu ya kawo kai dangane da tarihin Ka'aba da kuma tarihin gina ita Ka'aba din da kuma asalin tarihin aikin hajji a Musulunci. Kamar yadda nake fatan duk mai kallo da sauraron wannan kaset na yanzu ya je ya saurari kaset daga na 1 zuwa na 13, dama tun farko na bayyana irin wannan salon zan yi wajen tafsirin Alkur'ani. Duk abin da muka zo bayani wanda yake buƙatar kwatance, za mu tsaya mu kwatanta shi insha Allah. Wanda yake na tarihi ne, za mu iya zuwa mu je mu ɗauko hoton shi, mu zo mu harba wa mutane shi akan bango ta hanyar fasahar zamani ta projector insha Allahu ta'ala su gani, ba don komi ba don su yi wa al'amarin kyakkyawar fahimta. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. A jiya mun fara sharar fage dangane da bayanan al'amura da ainihin ake yi a wajen hajji da wuraren aikin hajji, sai dai akwai tuntuɓen harshe. Haɗe sallah azahar da la'asar a Mina wanda ne magana ba sunna ba ne, kuskure ne. Sallah azahar da la'asar ana yin su ne ɗaiɗaiku a kan lokacinsu a Mina. A ranar da aka tafi ranar Tarwiya ita ce sai ku yi sallah azahar amma kasur raka'a biyu. Da mutanen Makka da mutanen ko'ina na duniya in suka je raka'a biyu za su, sai su zauna har sai lokacin sallar la'asar yayi wanda aka saba yi, sannan sai su sallar la'asar raka'a biyu, sake zama har sai lokacin magariba yayi, sannan sai su ita sallar magariba ainihin raka'a uku, sannan kuma sai su ainihin sake jira sai lokacin isha yayi, sannan sai su yi ta raka'a biyu. Sannan kuma za su kwana a wannan wuri na Mina har zuwa sallar asuba, su yi sallar asuba raka'a biyu, su ci gaba da zikirori da karatun Alkur'ani da addu'o'i. Waɗannan su ne abubuwan da ake a zaman Mina. Sa'annan idan ainihin alfijir ya fito, rana ta fito, sai su shirya, sai su ainihin bar Mina, sai kuma su tafi Arafat. Mina wuri ne wanda yake asalin shi ƙungurmin daji ne, babu shuka, babu ruwa. A wancan zamani ba abin da kake gani a ainihin Mina, kamar yadda sahabbai suka bayyana, daga tuddai sai duwatsu. Ana fama da ƙarancin ruwa, shi yasa tun ranar jajibarin Arafa, wato ranar Tarwiya, sukan ɗauki butoci da jarkoki su cika su da ruwa. Shi yasa ake kira ranar ranar Tarwiya, wato ranar shayar da butoci ruwa. Allahu akbar! Sun yi fama da wahalar ruwa a wannan lokacin, har Sayyidina Abdullahi dan Umar yana cewa: "Idza ra'aytumul ma'a fi Muna wa ra'aytum akhshabaha qad ala ala jibaliha fantaziru."
Ya ce ranar duk da kuka ga ruwa ya wadata a Mina, ranar duk da kuka ga rumfunan Mina sun fi duwatsun Mina girma, to ku saurari tashin kiyama ya zo. Allahu akbar! Yanzu mun kai wannan zamanin. Idan ka taho Mina, kafin ka hangi dutse ka hangi tuddanta, tare da cewa cike take, kewaye take da duwatsu, amma waɗannan ainihin rumfuna da tantuna sun mamaye duwatsun har sun fi ƙarfinsu, har ya kai tun ana yi a ƙasa har ya koma kawukan dutsen ake yi. Tsarki ya tabbata ga Allah. Yanzu ba ma nan ba, har titin jirgi gwamnatin Saudi Arabia ta yau da shekaru 2 da suka wuce, jirage suna yawo, ainihin jirgin ƙasa suna yawo, wasu 'yan ƙanana a cikin ainihin Mina, yadda za ka iya shiga ka je ko ina. Saboda in ba ku manta ba, karatunmu na shekaran jiya mun ce za ka tafi wurin jifa babu mota, babu mashin. To yanzu gwamnati daga 2010 zuwa yanzu an yi launching jirgin ƙasa wanda yake na Mina ne, za ka babu ainihin riyal 5 ko riyal 10, za a kai ka ko ina ne insha Allahu ta'ala, ka je ka dawo. Ina fata an gane. Sa'an nan kuma ga ruwa ya wadata a Mina a yanzu. A yanzu ruwa, wani ikon Allah, ya wadata a Mina, wadatar da yake bana tunanin akwai irin wannan wadata a cikin garin Makka, domin cikin garin Makka har yanzu tana fama da ƙarancin ruwa. Wasu lokutan sai kaga ana yawo da tankunan ruwa ana kaiwa gidaje. Amma Mina za ka ga duk yawan alhazai kaf za su taru a wannan wuri a rana ɗaya, su yi kwana ɗaya, su wuce Arafa, su je su dawo, su zo su yi kwana 2 ko kwana 3, amma ba za ka taɓa jin an yi kuka da ainihin ƙarancin ruwan wanka da ruwan wanki. An je an yi wasu irin borehole ne, wasu irin integrated boreholes waɗanda aka haƙa aka fasa dutse, sai ka ga ruwa yana fitowa da ɗumin shi da zafin shi. Alhaji, ka yi wanka, ka yi wanki. Duk sanyin da ake, sai ka ga baka da matsala dangane da ruwa. Akwai ruwan zafi, za ga yana fitowa daga ƙarƙashin ƙasa mai kyau. Ruwan da yake wahala shine ruwan sha, saboda fasahar zamani da ake da ita kuma ta ainihin ruwa irin wannan na zamani, wato ruwan kwalba, gashi nan ya wadata. To a irin wannan lokaci ne zaka ga bayan Allah suna ainihin tara kuɗi, suna zuwa suna siyan ruwa, suna rabawa ainihin al'ummar musulmi a filin Mina da filin Arafat. Ina ma a ce 'yan uwana 'yan Najeriya za su kwaikwayi irin wannan kyakkyawar ɗabi'a daga 'yan uwanmu makwabtanmu mutanen ƙasar Sudan. Mutanen ƙasar Sudan, duk da talauci da wahala da suke fama da ita, za su yi shekara suna tara kuɗi. In aka tara kuɗi, sai a je a sai motoci waɗanda suke a ɗauke su haya, waɗanda suke akwai firij a cikinsu, sai a cika waɗannan motoci da ruwa, sai a zo a yi ta rabawa ainihin alhazai. Ko katan ɗaya ka ce a baka, ko katan 5 ka ce, sai a ɗauka a baka, saboda an san ba inda za ka je ka siyar da shi a wannan rana. Na fata an gane. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a cikin hadisi yana cewa afdalus sadaqa shurbatu ma. Mafi falalar sadaka ita ce ka baiwa wani ruwa ya sha, musamman a irin waɗannan halaye da ainihin ake buƙata. Saboda haka waɗannan salloli da za a yi su a ranar farko a Mina, jama'a, da kuma salloli da za a ci gaba da a zaman Mina in an dawo ayyamut tashriq, ba a yin su a haɗe. Kowace sallah ana yin ta ne ita kaɗai a kan lokacinta, sai dai ƙasar za a yi ta. Amma ana haɗe sallah ne ta azahar da la'asar a Arafat, ana haɗe sallar magariba da isha a ainihin Muzdalifa. Waɗannan su ne takaitattun bayanai. A yau za mu tashi dangane da almawaqit, miƙati. Miƙati nau'i biyu ne, jama'a. Idan aka ce miƙati, ana nufin lokutan aikin hajji, ana nufin wuraren da ake tsayawa a ɗauki haramar aikin hajji. Waɗannan wurare, Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda ya turo mala'ika Jibril ya nuna wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, haka kuma dai Allah ya sake turo mala'ika Jibril ya nuna wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasu wurare ne da ke kewaye da Makka, jama'a. Saboda muna cikin zamani ne, zan faɗi tazarar kowane wuri insha Allahu da gwargwadon nisan shi daga garin Makka. Duk inda ka ɓullo a duniya za ka shigo Makka, to zai daidai da za ka hauro ta kan ɗaya daga cikinsu ne. In kuwa ba ta kan ɗaya daga cikinsu ba, to zai zama ta kusa da ɗaya daga cikinsu ne. To za mu ji ainihin waɗannan wurare. Wuri na farko dai ana kiran shi Zulhulaifa. Wannan shine sunan shi na gaskiya, sai dai mutane suna gaya mishi wani suna wanda yake baya da asali, ana ce mishi Abaru Ali ko Abiyaru Ali. Wannan sunan sun danganta shi zuwa ga ɗayan abu biyu.
Abu na farko, sun ce wai Sayyidina Ali ya taɓa faɗa da aljanu ne a wurin wata rijiya a wurin, shi yasa ake kiran wurin wai Rijiya Ali. Wannan Ibnu Taymiyya ya ce wannan ƙarya ne, shirme ne. Abu na biyu, ana danganta wurin zuwa ga wani sarki na wannan ƙasa da kake ji yanzu ana rikici, ƙasar Darfur da ke cikin ainihin Sudan. Wani sarki ya taɓa zuwa ya haƙa rijiyoyi a wurin saboda alhazai su rinka samu ruwa suna abin nan. Wasu sun ce don haka ne ake ce wurin Abaru Ali. Wallahu ta'ala a'lam. Amma su dai mutanen Madina, a bisa harshen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Annabi ya kira wurin ne Zulhulaifa. To ita wannan Zulhulaifa, jama'a, ita ce miƙati ga mutanen Madina. Don haka mutumin da ke zaune a Madina ko kuma mutumin daga wata ƙasa ya je Madina sai ya fita zai tafi Makka ya aikin hajji, kamar yadda 'yan Najeriya sukan yi haka, to za su bi ta wannan wuri ne da ake kira Zulhulaifa. Ina fata an gane. Kamar yadda na ce, wuri ne ga mutanen Madina da kuma ainihin wanda ya biyo ta cikin Madina zai fita Makka da nufin aikin hajji ko umra. Tsakanin wannan wurin da Makka kilomita 450 ne. To shine miƙati mafi nisa daga Makka kaf. Ina fata an gane. Don ka dubi kilomita 450, to akwai tazara ƙwarai da gaske. Idan ka zo za ka fito daga cikin Madina, kamar yadda mutumin Tudun Wada zai fita daga Tudun Wada ta Zaria, me kake tunani in zai je PZ? Duk yadda zai yi sai ya haura kubanni. Haka ne ko? Haka wannan wurin yake. Akwai wani kwari da ake kiran shi Wadul Aqiq. Shi wannan Wadul Aqiq, duk inda za ka fita Madina ta wannan nahiya sai ka haura shi. Gashi nan za ka haɗu da shi, kaburbukan su Hamza suna jiki in ka biyo ta nan wajen Uhud. Idan ka tafi kuma za ka tafi Maka, gashi nan za ka sake haɗuwa da shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya je wannan wuri zai ɗauki harama, sai mala'ika ya ce mishi, "Shiga wannan kwari, yana da albarka, ka yi sallar nafila raka'a biyu." Na'am. Wannan ita ce sallah da ainihin akan yi kaɗai ba don ɗaukan harama ba, sai in za ka ainihin ɗauki haramaka a Zulhulaifa. To in ka samu dama za ka iya tambayar, ga kwarin nan ƙasa kaɗan da masallaci, amma masallacin da ke Zulhulaifa ba a cikin kwarin yake ba, yana tudu ne. Da haka shi wannan masallaci, jama'a, ba wata sallah da aka ce ana yi raka'a biyu ko raka'a huɗu saboda yin ainihin harama aikin hajji. Amma idan ya yi daidai akwai sallah azahar ko la'asar ko magariba ko isha, sai kai sallarka. Amma dai ita harama din ba wai ma daga cikin masallacin ake ba. Hasali idan akan jaki kake ko doki ko mota, sai an ainihin shiga cikin mota tukuna, sannan sai bakin ka ya ce labbaika hajjan ko labbaika umratan ko labbaika umratan mutamatti'an biha ila alhajj. Za mu zo mu ƙara bayani insha Allah. Sannan sai ka ci gaba da labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Zan zo in ƙara tambihi akan haka insha Allah ta'ala. Don haka kaji miƙati na farko shine Zulhulaifa, tsakanin shi da garin Makka kilomita 450. Miƙati na biyu shine ainihin Aljuhufa. Ita Aljuhufa, jama'a, wani yanki ne mai girma ƙwarai da gaske. Ya taɓo wani ɓangare na cikin kogin Maliya, sannan kuma ya yi wata tsuliya haka da ya tafi. In ka kama hanyar Madina daga Jidda, to sai ka bi ta cikin Juhfa tukuna, ka daɗe kana tafiya a cikin Juhfa. Ina fata an gane. Don haka Juhfa wani yanki ne mai faɗi, jama'a. Da yawa daga ɓangaren Juhfa yana nan ainihin a waje, amma sai in ka kama hanyar Madina. Kaɗan daga cikin shi kuma ruwa ya cinye shi. To wannan Juhfa, jama'a, shine miƙatun mutanen ƙasar Sham da mutanen ƙasar Masar da mutanen ƙasar Morocco da Sudan da mu Najeriya da Niger da Sierra Leone da Ghana. Waɗannan yanki gaba ɗayan mu in muka tafi, za mu tafi aikin hajji, jama'a, za mu bi ta kan Sudan ne. To kana ƙara Sudan sai Juhfa. To sai zama daidai wannan guri ruwa ya haɗiye shi. Kuma wannan haɗewa da ruwa ya mishi yanzu ta kai wajen shekara 900 da ta gabata, ba yanzu ba ne. Ibn Taymiyya ya faɗi a cikin littafin shi Manasikhul Hajji, tun zamanin shi yau wajen shekara 700, ya ce ruwa ya haɗiye shi.
Al-Imamu Ibn al-Mulaqqin babban malamin fiqh ne kuma malamin hadisi ne. Saboda ruwa ya haɗiye wurin ma a zamanin su, wanda shi kuma ya rasu wajen shekara 800. Yace da suka je sai suka kasa gane gurin. Suka kwana da kwanaki, ya ce suna ta yawo, suna ta yawo, sai can sai ga wasu mutanen ƙauye. Sai suka tambaye su ina Juhfa. Sai mutanen suka ce musu, to nan duk yankin Juhfa ne ruwa ya mamaye, amma kuna son ku sake haɗuwa da Juhfa, to ku sake yin gaba, ku nausa nan. To da suka nausa sai suka je sai suka sake haɗuwa da Juhfa. Da suka ɗauko harama, to sai kuma sai suka sake dawowa, sai suka tafi Makka. Bari in yi maka wannan kwatancen domin na tsaya na yi dirasa wurin, na yi nazarin yadda wurin yake. Misalin yadda wurin yake jama'a, kamar a ce mutumin Kano ne ya zo zai wuce Kaduna, to sai aka ce mishi ana so ya je ainihin asibitin cin na kutare ya je ya ɗauko harama. Ina fatan ka gane. To kaga ka dubi yadda asibitin nan na kutare yake, ya yi saiti da kuma in ka sake ɓullowa ta wannan sabuwar hanyar Kaduna da ake bi, za a iya samun saitin shi. To sai zama wannan wurin gaba ɗayan shi ruwa ya mamaye shi, daidai inda asibitin kutaren yake. To amma kuma sunan da ake kiran wannan anguwa misali, ko ƙauye ko gari na asibitin kutare, Saye misali. Sai a ce wannan ƙauye Saye kuma yana da faɗi har bayan inda asibitin yake. Sai ya zama yanzu madadin ka zo kai tsaye daidai inda asibitin kutare yake ka ɗauki harama, daga nan sai ka wuce, to ruwa ya haɗiye wurin. Sai ka ainihin nausa, sai ka yi inda za ka samo can ƙarshen Saye ɗin, sai ka samo ta, sai ka je ka ɗauko haramar, sai ka sake fitowa kuma ta nan Ɗan Magaji, sai ka sake dawowa sabuwar hanyar Kaduna, sai ka wuce. Shi yasa za ka ga idan alhazanmu suka yarda da fatoyin da muke basu cewa kar ku ɗauki harama aikin hajji ko umara a Jidda, ku je Rabigh. To Rabigh wani ƙauye ne, shi ma ɓangare ne na ainihin Juhfa. Don haka hukumar alhazai ta Saudi Arabia sai ta je ta gina masallaci a wurin, saboda mutumin da zai je Juhfa idan bai samu Juhfa ba, to ya zo Rabigh. Rabigh ɗin ita ma ƙauye ne. Ma'anarta kamar jama'a misali yanzu a ce je ka Tudun Wada ka yi kaza, sai ka ce to ai Tudun Wada ba za ta zo ba. To kaga yanzu mutumin Sabon Gari akwai inda zai ɓullo wa Gyallesu ta baya. Haka ne ko ba haka ba? To ai Gyallesu ɓangare ce ta Tudun Wada. Ina fata an gane. To misalin haka ne abin. Allah madaukakin sarki ya sa ko da ɗan kaɗan an samu fahimta abin. To ita Juhfa ɗin nan jama'a, kamar yadda muka faɗi cewa da yawa ruwa ya ɓangare ta, tana cikin kogin Maliya yanzu. Don haka ina so ku dubi yadda kwatancen nan yake jama'a. Idan jirgi ya taho daga Najeriya, da asalin a ƙasa ake tafiya kamar yadda kakanninmu suka yi ta zuwa a zamunan da. Idan suka taho dama Sudan suke fara zuwa. To daga Sudan kai tsaye sai su sauka Juhfa, sai su ɗauki haramarsu ta aikin hajji, sai a hau kogi da su, sai a hau teku da su, tekun da ake kira Bahar Maliya ko kogin Maliya, sai a hau da su, sai a haye, sai su dira Jidda. Ina fatan kun fahimta. Kaddara cewa ga inda muka taho nan misali daga Najeriya aka taho, ana zuwa sai a ce ga Sudan, ga inda Sudan take nan, to sai kuma a ce ga Juhfa nan. Don haka da zaran ka fita daga ƙasar Sudan, to ɓangaren farko da za ka fara shiga na Saudiya shine Juhfa. Ɓangare mabi da wannan kuma fa shine Jidda. Ko kun fahimta? To da ruwa ya tashi, wannan kogin Maliya haka shi yake tsakanin Juhfa da Jidda. Don haka ga Sudan, ga Juhfa, ga kogin Maliya, ga kuma ainihin Jidda. Kun fahimta? To da wannan kogin Maliya ya tashi, sai ya ainihin tafi da wannan ƙauyen gaba ɗayan shi, sai zama yanzu Sudan tana gaba. Kun fahimta da kyau? Don haka ko mutanen Sudan da ya kamata su ma su ɗauki harama a nan, su ma sun shiga irin wannan rikicin namu. Mutanen ƙasar Siriya su ma sun shiga irin wannan rikicin namu. Mutanen ƙasar Masar su ma sun shiga irin wannan rikicin namu. Mutanen ƙasar Tunisia su ma sun shiga irin wannan rikicin namu. Mutanen Cameroon, mutanen Libya, dukkanin wannan ne ainihin miƙatinmu. To ruwa ya haɗiye shi. Amma ina so kuma ku natsu da kyau ku fahimta, kogin Maliyan yana can nesa ne, amma wata tsuluwa ta kogin Maliyan ce ta harbo sai ta zo ta tafi da wannan ƙauyen.
To kuma ku dubi daidai inda ta tafi da shi, saitin inda Jidda take ko kuma inda Sudan take. To idan ka je aka sauke ka a Jidda, kuna ji, za ka iya shiga mota sai ka ga mota kamar tayo baya da kai haka. To an sake dawo da kai inda Juhfa ta rage. In ka ɗauki harama sai ka ga an sake nausowa da kai, an yi haka, an yi Makka da kai. To in ka ci gaba da tafiya haka, to ina za ka je? Madina za ka je. To kuma in Madina za ka je, ba ka da buƙatar wannan miƙatin, don za ka je ka hau kan miƙatin Zulhulaifa na mutanen Madina. Jama'a, kun fahimci wannan kwatancen? Allah madaukakin sarki ya taimaka. Ita kuma Juhfa, jama'a, tsakaninta da garin Makka kilomita 183 ne. Tsakaninta da garin Makka kilomita 183. Sai Karnul Manazil. Karnul Manazil shine miƙati na uku. Shi kuma wannan miƙatin mutanen ƙasar Najad ne. Idan aka ce Najad, wani babban gari ne ainihin a ƙasar Iraki, ku kiyaye. Amma ina son kusan abin da ake nufi da Najad da Larabci shine tudu. Saboda haka za ka zo ka ji a cikin ƙasashen Laraba akwai wurare da yawa ana kiransu Najad, kamar yadda za ka ji Tudun Saibu, Tudun Wada, Tudun Maliki. Ko kun fahimta, jama'a? To haka Larabawa suna sa garuruka tudu. To wannan Najad, Najad ce ta Iraki. A wannan lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ainihin nuna cewa miƙatunsu shine Karnul Manazil. Haka kuma wanda ya biyo ta hanyar dan tasu. Wannan wuri a yanzu ba a kiran shi da wannan sunan, jama'a. Kun san yanayi ina cancanzawa. Ko an fahimta, jama'a? Gari yakan samu canjin suna saboda tsawon zamani. Ko kun gane, jama'a? Yanzu waye ya san Abuja za ta zama Abuja a yadda take a yanzu? A da Abuja akwai ta, a da Suleja akwai ta, amma a matsayin wasu 'yan ƙauyuka ne, 'yan tsiraru. To amma a yanzu fa kaga Abuja ta ɗauki wani salo daban. Saboda haka wannan gari na ainihin Karnul Manazil a yanzu ana kiran shi As-Sailul Kabir. Shine kuma mafi kusanci da Makka daga cikin dukkan miƙati, domin kilomita 75 ne. An gane? As-Sailul Kabir a yanzu sunan shi kenan. In ka ce wa direba ya kai ka Karnul Manazil, zuru zuru zai maka, bai san ina ne Karnul Manazil ba. Sai dai ka ce da ka ce ma ya kai ka As-Sail kawai zai iya gane, ko As-Sailul Kabir. Ina fata an gane. Kilomita 75 ne tsakanin shi da Makka. Sai kuma Yalamlam. Yalamlam shi kuma miƙatun mutanen Yaman ne da waɗanda ainihin suke biyowa ta ƙasar ainihin Yaman. A yanzu ba a kiran wannan wurin da wannan suna Yalamlam, ana kiran shi suna Sa'adiyya. An gane? Sa'adiyya, Sa'adiyya da ka sani na Halima ɗinka, Halimatu Sa'adiyya ko? To Sa'adiyya ake kira, amma ba wancan Halima ba ce, wannan Sa'adiyya dai sunan wurin. Na fata an gane. Shi kuma kilomita 92 ne daga Makka. Sa'an nan sai Zatu Irq. Zatu Irq kuma wani ikon Allah. Annabi ya faɗi wannan a matsayin miƙatin mutanen Iraki. A lokacin babu musulmi ko ɗaya a Iraki. Amma da yake musulunci addini ne na kowa da kowa, ko manzon Allah ya san za su zo. Amma a zamanin Annabi babu musulmi ko ƙwaya ɗaya a Iraki, daga Maguzawa sai Kiristoci sai Yahudawa. Amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya faɗi inda miƙatinsu yake, wato in sun musulunta to ga inda za su rinka tsaya suna ɗaukan harama aikin hajji. A zamanin Sayyidina Umar suka shiga addinin musulunci. A wannan lokaci Sayyidina Umar ya je yanka musu wannan wuri. Haka ake yi, haka malamai suke aikinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hasashe, Allah ya gaya mishi ga abin da zai faru, sai ya je ya kai ɗaliban shi ya nuna musu. Zamanin Sayyidina Umar da suka musulunta, sai Sayyidina Umar ya je yanka musu wannan wuri. Wannan wurin a yanzu ana kiran shi Darbiya ne, ba a kiran shi da Zatu Irq, Darbiya ake kiran shi. Shi kuma kilomita 94 ne tsakanin shi da ainihin Makka. To waɗannan wurare, jama'a, su ne miƙatoci na wuri, wato wuraren da in ka zo za ka tsaya. Idan baka yi wanka daga gida ba, baka cire kayanka ka sa harami ba, to ka tsallake su. Sai ka tsaya ka yi wanka, ka shafa turare, ka shafa mai, ka taje kanka, ka yi duk abin da kake buƙatar ka yi, to sai ka ainihin kawo haraminka ka sa. Sai dai a kiyaye alhazai da sauran jama'a, ba a sanya wa wannan harami turare, ba a fesa mishi turare. In za ka fesa turaren, a jikinka za ka fesa, shi ma kafin ka ɗauki harama ne. Don haka tun a nan wurin miƙati za ka iya wanka, Kai gyaran gashin hammata da gashin mara, ka yi duk abin da za ka yi, gyaran ƙumba duk za ka iya yi, amma kar ka taɓa gashin kanka, saboda Annabi yakan shekara guda yana tara ainihin suma a kan shi, saboda in ya je wurin aikin hajji ya aske ta da yawa don ya samu lada mai yawa. Don haka in ka je ɗaukan harama, za ka yi wanka, za ka yanke ƙumba, za ka yanke gashin hammata, za ka yanke gashin mara, ka aske su. To sa'an nan gashin kai ba za ka taɓa ba. To sai ka yi wanka, sai ka shafe jikinka da mai, ka sa turare ko ina, sai ka cire komai na suturar jikinka, sai ka kawo ainihin waɗannan kaya da ka gani a jikina, sai ka ɗaura su. Ba za ka sanya singileti ba, babu ɗan dress, ba komai. Duk mun yi bayani a darussa da suka gabata. A lokacin da ka gama wannan, ka gama shiryawa, kuma ya zama wannan shirin ka yi shi in ma daga gidanka, kamar yadda muka faɗi, Annabi ya shiryo tun daga gidan shi sallallahu alaihi wasallam, amma gidan shi yana kusa da nashi miƙatin ne, don tsakanin miƙatin Zulhulaifa da Madina, jama'a, kamar Zaria ce da Zabi, kaga ba nisa. Daga cikin garin Madina zuwa wannan wurin kamar Zaria ne da Zabi, wurin babu nisa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sawo kayan shi. A yanzu kai ma za ka iya sanya kayanka tun daga gida, amma in ka sanya kayanka ba za ka ɗauki harama ba sai ka je miƙati. To waɗannan miƙati da muka bayyana guda biyar, jama'a, akwai kuma miƙati na lokaci, mun yi bayanin su. Su ne waɗanne lokuta ne ake ɗaukan harama ta aikin hajji. Ina so ka san ita umara ana yin ta duk shekara, koyaushe za ka iya yin umara, amma hajji ba a ɗaukan haramarta sai a cikin ainihin watan Shawwal, watan sallah ƙarama, da watan Zulqa'ada ko Zulqa'ida, watan 11 na musulunci, sannan da watan Zulhijja, shine watan babbar sallah. Waɗannan su ne watanni guda uku da muka karanto aya a baya. Allah na cewa alhajju ashhurun ma'lumat. Watannin da ake hajji sanannu ne, su ne guda uku. To jama'a musulmi, kun ji su. Idan har ka gama shiryawa kaf, sai ka je ka shiga mota. Idan ka shiga mota, sai ka ainihin bari sai lokacin da mai mota ya yi ki yi yunƙuri zai tashi, sai ka ce labbaika umratan. Yanzu wannan labbaika umratan da kake faɗi ba niyya ba ce fa, mutane su kiyaye. Wannan kira ne da Allah ya sa Annabi Ibrahim ya yi, wa azzin fin nasi lil hajji ya'tuka rijalan. Da Allah ya ce mishi ka yi shela cikin mutane, to amsa wannan kiran ne kake cewa Allah, ga na amsa kiran ka, zan taho umra, shine labbaika umratan. Za kuma ka iya cewa labbaika umratan mutamatti'an biha ila alhajj. Ya Allah, ga ni ina amsa kiran ka, zan yi umara. Idan na gama umara in warware ta, sai kuma in zo in yi aikin hajji. To daga lokacin da kake faɗin haka da bakinka ko, to zuciyarka a lokacin sai ta ƙara ƙudurta abin da za ka tafi yi. To daga lokacin kuma sai ka ci gaba: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Da ƙarfi za ka rinka yin haka, amma aka ce da ƙarfi, ba da ƙarfi yadda za ka galabaita ba, kafin a yi nisa kuma ka gaji. Ka tuna daga ainihin Rabigh ko Juhfa, ka ji an ce maka kilomita 183. To kaga tafiyar ka yi kilomita 183 kana wannan zikirin, in ka cika da ƙarfi, kafin an jima sai a je ka lif, ka yi bacci, ka gaji. Ka tuna kilomita 430 da wani abu, 450 idan daga Madina ne. Saboda haka yi da ƙarfi din ana nufi a bayyane, amma dai lallai mala'ika Jibril ya zo wurin Annabi takanas ya ce ka ce sahabbanka su rinka ɗaga murya da talbiya. To ga gyare-gyare dangane da kurakuran mutane a wajen talbiya. Dangane da talbiya, babu laifi wani malami ya tara mutane yana koya musu, ya ce ku rinka faɗi labbaik Allahumma labbaik, su kuma jama'a sai su rinka faɗi, babu laifi. Amma in aka zo aka fara yin ta a matsayin ibada, to so ake malam ya tashi, jama'a su tashi su tasu. Ba zai zama malam yana ba su suna amshe ba. Don haka ba a yin talbiya jama'iyyan, ba a yin ta a jama'a. Ku kiyaye jama'a.
Na biyu, mutane suna wani kuskure wanda wannan kuskuren ina ganin ya samo asali ne daga gidajen rediyon Saudiya da suke sanya talbiya, sai ka ji ana yanke ta a wajen laka wal mulk la sharika lak. Misali, sai ka ji suna labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kun ji wannan yankewar? Kuskure ne, ba a yanke ta. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, innal hamda laka wal mulk, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. Amma ka ce innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, kuskure ne. Sai dai innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, innal hamda. An fahimta? Sai a haɗe ta gaba ɗaya. Don haka labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Sai a kiyaye alhazai bayan Allah. Ina fata an gane. To wannan talbiya za ka ci gaba da yinta, amma bari ka ji ɗan uwa, idan tafiya ta tafiya, in ka ji ka gaji sai ka saurara. Ka ji ɗaya? Na biyu, in ka ji kana jin bacci, ya halatta kai bacci. Na uku, za ka iya cin abinci. Na huɗu, za ka iya sauka ka yi kashi ko ka yi fitsari. Na biyar, in aka je wani wuri ka ji kana jin zafi ko makamantan haka, za ka iya shiga cikin ɗakin wanka ka yi wanka. Sai dai kuma ka kiyaye, yanzu fa kana cikin harama ne, ba za ka sake yanke wani gashi ba. Daga wannan lokacin yanzu ne ka shiga alhaji na gaskiya. Ina fata an gane. Saboda haka duk abubuwan da aka ce sun haramta ɗin nan, to sun haramta gare ka. Da misali motar ku za ta lalace da tsakar dare, sai ku kwana a hanya. Alhamdulillah, a da mun yi fama da wannan matsalar shekaru 18, 17 da makamantan haka. In mota ta lalace lokacin da sai a kwana 3 a hanya daga Madina zuwa Makka. A yanzu gwamnatin Saudi Arabia tana da provision kyawawa, tana da shirye-shirye. Da zaran motar ku ta lalace yanzu, akwai inda direba da ya daddanna yanzu nan sai ka ga yan road safety sun taho a guje, an zo da kanikawa, an zo da makanaiza, an zo da kaza, duk abin da yake buƙata sai a gyara. In ta ki tashi kuma, nan take sai ka ga cikin minti 5 an zo da wata mota an kwashe ku. To yanzu da wahala ku kwana a hanya, sai dai in kawai direban ku ya so. Don akwai direbobi waɗanda suke suna da buƙatar a tsaya da yawa. Sai ka ga aka tafi, misali tafiyar jama'a daga Madina ka ce zuwa ainihin Makka, ta kai kamar daga Lagos zuwa Zaria. To sai ka ga wani lokacin su ne mata marahil, sai a tsaya a je a cin abinci, sai ga direba ya fito da katifa shi ya kwanta da bargo. Yana nufin kuma fasinjoji wanda yake buƙata ya kwanta ya kwanta. Ina fata an gane. Amma galibi yan tasi su hanya ɗaya suke, ba sa tsayawa. In ya tsaya ya sha mai a gurguje, duk abin da zaka saya zai tsaya a supermarket ka ainihin saya. Ina fata an gane. A taƙaice, duk wata buƙata ta rayuwar ɗan adam zaka iya. Amma fa ga wani kuskure da alhazai suke. Madina wani irin gari ne mai ban mamaki. Lokacin zafi Madina sai ta ɗauki zafi ka ce ziga-zigi ake hurawa. Lokacin sanyi kuma Madina sai ta ɗauki sanyi, haka hanyar kuma. To lokaci in tafiya ta tafiya, ga direbobin wani lokaci iri-iri, ga sanyi kuna ji, ku yi ku ya kashe AC, ya ce ba zai kashe AC ba. To ba dama fa ka rufe kanka. An fahimta? Idan ka rufe kanka da gangan, to rago. Yawwa, dama malaman Najeriya suna son su faɗi haka, rago. Yawan dai da gangan ne, rago. Amma inda mantuwa ne, to ba komai. Idan da rashin sani ne, baka san hukunci ba, ba komai. In kuma bacci ne, bacci, don wani lokacin daɗi bacci ka ma manta hajji za ka tafi, kana tafi a mota sai ka ji kamar akan gadon ka kake kwance, kawai sai ka ga mayafi, ka ga mutum ya kudunduna yana ta sharu. In ka tashe shi, "Alhaji, alhaji, eh, buɗe kanka," ya ce lafiya, lafiya, ya manta ya samu mota mai AC. Malam, Allahu akbar. Jama'a musulmi, in dai da gangan ne mutum ne abu a wurin aikin hajji, nan ne yake da laifi. Amma mantuwa, kuskure, rashin sani, duk shari'ar musulunci ta yi uzuri dangane da haka. To a lokacin da ainihin ka taho, idan ka iso Makka, ga bayani.
Lokacin da zaka iso Makka, an fi so in so samu ne ka iso Makka da hantsi, domin wannan irin lokacin Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya shigo Makka da hantsi, kamar lokacin da ake sallar Idi, kamar lokacin da ake sallar walha. To amma da yake tafiya ce a hannun Allah take, sannan kuma direbobi da masu kamfanin motoci su suke tsara al'amura da ikon Allah. Duk yadda ma dai ta kasance, idan ka iso Makka, alhazai sai ku ji wannan magana da kyau. In kana cikin gajiya, shari'ar Musulunci ta ce ka je masaukinka, ka kwanta, ka huta, ka ci abinci, ka yi wanka, ba sai ranar da kuka iso ba. Amma dai sharaɗi shine wajibi ka ci gaba da zama da waɗannan kaya naka, kuma wajibi ne ka ci gaba da riƙe wannan niyyar taka. Shine misali yanzu a ce mun iso Makka irin wannan lokacin za mu yi umara. Jama'a, yanzu kun ga ƙarfe 5, sai ka duba ka ga gajiya, ka gaji, kana jin bacci, kana jin yunwa, kana son kai wanka. To ba lallai ne sai ka je ka yi umara a lokacin ba. Wuce masaukinka, ka je a baka ɗaki, ka kwanta, ka ci abinci, kai wanka, ka huta. In Allah ya kai mu gobe ƙarfe 10 na safe sai ka fito. Ba lallai dole. To amma galibi alhazai in muka lallashe su, muka nuna musu, to ka san sabon alhaji akwai zumuɗi, sai ce kai, akramakallah, ai abin mun je dai ne. To wani wallahi sai kaga an kamo maka shi a ce Allah ba ta malam, ga alhajinka ya faɗi ya suma, saboda an taho a gajiye. Wato alhazanmu sukan kasa auna abubuwan ne. Wani lokacin in ka tafi daga nan Zaria za ka shiga jirgi a Kaduna, sai kai kwana 5 a camp, ka gaji, ka galabaita. Sannan camp ɗin sansanin alhazanmu kun san wahala ce da shi, akwai sanyi, akwai sauro, akwai wahalhalu iri-iri. To an zo an ɗibe ku a cikin jirgi an tafi da ku, wani lokacin kuna wari, ga wahala, ga gajiya. Daga nan kuma an sauke ku Jidda, daga nan an sake ɗiban ku zuwa Makka. To kana zuwa sai ka je a gaje. To sai mu ce wa alhazai a je a kwanta a huta, sai zuwa gobe ƙarfe kaza sai a fito. To sai wani alhajin ya ce kai, ai gaskiya shi wallahi ba zai iya jira ba. Amma shari'a ba ta hana ka ba, sai ka je ka huta, sai ka fito, sai ka yi ibada cikin nishaɗi. Don haka wannan ita ce fatawarmu, kuma wannan ita ce shawarar da muke baiwa dukkan alhaji. Amma fa ga wanda ya iso da buƙatar hutu ko abinci ko wanka ko makamantan haka. Amma kuma ka sani, ko da ba haka ba, ko kana buƙatar ka je masauki ka adana kayanka, saboda in ka taho da kayanka Ka'aba za ka rasa inda za ka ajiye su. Sai dai akwai sanadiqul birr, akwai inda za ka je ka ba da ajiya, amma kuma za a ci riyal 10. To riyal 10 ɗin nan 400 kenan fa. To in kana ganin aukin riyal a hannunka yanzu, ka saki riyal kana ta kashewa, to kwana 2 za ka rena kanka, don baka noma a garin, baka kiwo. An fahimta jama'a? Sai dai kuma wani abu da zan iya bujurowa da shi shine, duk wanda yake da account a wani banki, zaka iya zuwa bankin ka ya baka Mastercard. Mastercard shine kati ne na musamman wanda duk duniya zaka iya amfani da shi ka cire kuɗinka. Saboda haka zaka iya dira ƙasar Makka baka da wadatattun kuɗi, amma account ɗinka na Najeriya yana cike da kuɗi. Kana zuwa sai ka sa PIN number ka da kake sawa ta nan Najeriya, ita za ka sa, ya zaro maka kuɗi kuma da riyal. Sai dai wani irin international exchange ne ake, canji ne na ƙasa da ƙasa. Don haka za ka iya ganin naira 500 ta Najeriya ko, to in aka juya darajar ta sai ta zama 350. An ci 150 saboda dako da aka yi maka daga Zaria aka kai maka ita har Makka. Na fata an gane. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Don haka sai a kiyaye waɗannan abubuwan. Alhaji yana da 'yancin ya huta. Idan ka huta, kana da 'yancin kuma wannan harami naka idan ya dauɗa, sai ka je sai ka siyo wani, sai ka ainihin cire wannan tsohon, sai ka ɗaura sabon. An fahimta? Amma fa babu damar ka cire wannan ka wanke ka sa riga da wando lokacin, ba dama. Ma'ana ka cire wannan sai ka sa riga da wando, ka wanke wannan kafin wannan ya bushe wai ka mayar. A'a, in kai haka to rago ne inda gangan ne. Ina fata an gane. Saboda haka abin da yake daidai shine ka yi ƙoƙari ka sai guda biyu. An gane jama'a? Yadda idan wannan ya dauɗa sai ka cire shi, sai ka ɗauko wancan, sai ka sa, sai ka kai wankin wannan ko kuma ka wanke abinka da kanka. To shikenan, yanzu idan ka taho Ka'aba, to Ka'aba idan ka taho ta, za ka iya shiga Ka'aba ta kowace ƙofa. Sai dai za ka ji malamai suna cewa babu laifi ka shigo ta Babu Bani Shaiba. Babu Bani Shaiba ita ce ƙofar yamma.
Amma maso arewa. Idan ka zo ka tsaya a gaban wani babban hotel da ake kiran shi Darut Tauhid, to za ka ga kai tsaye kana kallon wata ƙofa da ake kiranta Babul Malik Fahad. Sunan ƙofa ce kawai aka sa mata ƙofar Sarki Fahad. To ƙofa ta hagu, to ita ce Babu Bani Shaiba. Annabi da ya zo ta wannan wurin ya shigo, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Malamai suka ce to in ka samu sarari ka shigo ta wannan wuri babu laifi, in baka samu sarari ba kuma za ka iya shiga ta ko'ina. Idan dai ka shigo ta dai kowace ƙofa ka shigo, to ka zo ka nemi inda ake kira Alhajarul Aswad. Alhajarul Aswad dutse ne kamar yadda na gaya mana, da Annabi Ibrahim ya gama gina Ka'aba, kusurwar gabas maso kudu, sai Allah maɗaukakin sarki ya sa Annabi Ibrahim sai ya bar wata tazara haka, sai Allah ya kawo wannan dutse daga aljanna. Dutse ne ƙanƙara, Allah ya sa ka fahimci Hausar, wato farin dutse, sai ya kawo shi sai ya ɗora shi. Manzon Allah ya ce, Allah ya ce wannan ainihin wato dutse to hannun Allah ne na dama. Don haka in ka shafi wannan dutse kamar ka yi hannu ne da Allah maɗaukakin sarki. An fahimta jama'a? Manzo Allah ya ce sanda Annabi Ibrahim ya ajiye shi fari ne kal, amma zunubin mutane ne ya rinka juya shi har ya wayi gari ya zama baki sitik. Tsarki ya tabbata ga Allah. Daga wurin wannan dutse, daga nan ne ake fara ainihin yin ɗawafi. Don haka bari in yi amfani da wannan allo in kwatanta mana jama'a yadda abin yake insha Allahu ta'ala. Ga waɗanda ba za su samu damar gani ba, to sai dai a yi haƙuri insha Allah. Ina son ku dubi yadda abin yake haka. Zan ɗan kwatanta a kwatance ne yadda ita ainihin wato Ka'aba ɗin take. Kun san ran nan ina faɗa muku cewa a yadda take a yanzu murabba'a ce, wato ginin ta square ne. To bari mu ɗan yi abin nan, bari mu ce yamma, sai kuma nan mu ce gabas, sai kuma nan mu ce arewa, sai kuma nan mu ce kudu. To kun ga yadda Ka'aba take. To akwai wannan katanga tana nan, za ga an yi ta haka a yanzu haka. To wannan katanga da aka zo nan an yi mata ƙofa, amma ta nan sai aka haɗe ta. Ko da yake wani lokacin za a ga kama a buɗe ne take, wallahu alam. Wannan wuri shi ake kira ar-rukunul yamani, wato kwanar dama, ar-rukunul yamani. Wannan wuri shi ake kira Hittin ko Alhijir, wanda suke cewa Hijiru Ismail. Asali Annabi yana kiran shi Hijir ne. Mutane ne suka zo suna ce mishi Hijiru Ismail, wai suka ce wai kan Annabi Ismail yana gurin. To amma malamai sun ce ba daidai ba ne. Hijiru dai, wato kamar kwana, kamar wani abin nan doro haka. To wannan wuri jama'a shine Hajarul Aswad. An gane? To Makamu Ibrahim kuma kun ga inda yake. Ga gabas. To kun ga inda rijiyar Zamzam take. To sannan kun ga inda Safa da Marwa take, kun ga Safa nan, kun ga Marwa nan. To kun ga yadda design ɗin wurin yake. Saboda haka kai idan ka shigo, ku duba, idan ka shigo Ka'aba ta nan kai tsaye tsakiyar bayanta ko, to ka shigo ta daidai Babu Malik Fahad kenan, ƙofar Sarki Fahad. Idan ka shigo, don akwai gini ne da aka yi jama'a wanda ya kewaye ita Ka'aba ɗin, ba katanga ba, gini na masallaci. In ka shigo ta wannan ƙofa, wannan ƙofa sunanta Babul Malik Abdulaziz, ƙofar Sarki Abdulaziz. In ka shigo ta wannan, ita ce wadda na ce Babu Bani Shaiba. To an ce Annabi ya shigo ta nan sallallahu alaihi wasallam, amma ba lalle ba ne sai ka shigo ta nan, amma za ka iya shigowa ko yanzu. Don wani ikon Allah, tana daga cikin ƙofofin ma da za ga mutane ba sa cincirindon bi ta cikinta. To idan ka shigo, ka tabbatar kana da alwala. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ka tabbatar cewa kafaɗinka suna rufe haka kamar yadda ka gani haka, kafaɗinka ya zama kana rufe tsaf. Sai ka kewayo, sai ka taho wannan guri. Wannan wuri Hausawa sukan ce wai ana shan nono ne. Bahaushe ka san shi ma yana da nashi fiƙihu. Ba shan nono ake ba, dutse ne a wurin.
In ka samu sarari, za ka iya sa bakinka sai ka tsotsi jikin dutsen haka. An fahimta? Da haka kun ga ko ga haka, to dutsen yana daga ɗan sama ne kaɗan. Sai ka leƙa da kanka, sai ka tsotse shi. Idan ka tsotsa, idan da sarari, sai ka leƙa da goshinka kuma sai ka yi sujuda a kan shi. An fahimta? Sannan sai kuma ka sa hannunka na dama sai ka shafe shi. Kun ji abubuwa uku: tsotso, sujuda, sannan shafa. To sai abu na huɗu, sai ka ce Allahu Akbar. To kana faɗin Allahu Akbar ɗin nan, to shi kenan sai ka fara kewayawa. To bari in ɗan yi wani tambihi a baya. Kar ka manta ka taho da talbiya tun daga miƙati ko? To za ka yi ta talbiya har sai ka hangi garin Makka tukuna. Wuri na farko da ake fara hange yanzu galibi a garin Makka ko shine anguwar Tan'im. Ita ce anguwar da Annabi ya sa Abdurrahman ya ɗauki Aisha aka kai ta. Ita ce bayan garin Makka, inda masallacin Aisha yake da ake cewa Masjidu Aisha. Da zaran ka fara ganin gidajen Makka ko, to sai ka daina talbiya, talbiya ta ƙare. An fahimta? Sai ka ainihin taho, sai ka zo nan. To in ka zo daidai nan ka gama yin waɗannan abubuwan, to ku duba jama'a, nan ne sai ka ɗage kafaɗarka ta dama haka. Kun ga haka? Sai ka ɗage ainihin kafaɗarka haka, sai kafaɗarka ta dama sai ta ainihin bayyana. To wannan kafaɗa taka ta dama, bayyana ta sunna ne a wannan irin ɗawafin kaɗai, shine ɗawafi na ƙudumi. To akwai ɗawafi na ifada, kuma ana kiran shi ɗawafin ziyara. Akwai kuma ɗawafi na uku, ana kiran shi ɗawaful wada. To sa'an nan akwai kuma ɗawafi na nafila. To kaga duk waɗannan ɗawafi guda huɗu ko, wannan ɗaya ne kawai ake mishi. Saboda haka yana daga cikin kuskure da wasu alhazai, za ka ga wani da ya ɗaura haramin, sai ka ga tun daga inda ya ɗaura haramin daga miƙati ya ainihin fito da kafaɗar shi haka. Ka yi juyin duniya ya ce a ina, ai shi ya yanke shawara, ba zai saurare ka ba. A sai ya zo zai fara wannan ɗawafi, ɗawafi na isowa. Shi wannan ɗawafin, da zaran ka iso Makka, ka gama huta, ka shaƙata, to shi ake so kai, to shi ne za ka yi haka. Me tarihin shi? Tarihin shi shine lokacin da Annabi ya ɗibo sahabbai sallallahu alaihi wa sallam, aka to za a yi umara, sai kafirai suka aika suka ce kada ya shigo garin nan, ya shigo za a yi tashin hankali. Shine sai suka turo wakilin su ya zo bayan garin Makka a Hudaybiya, aka zauna aka rubuta takardar yarjejeniya. Annabi ya ce ku yanka hadayar ku a nan. Suka yanka hadaya a nan. Aka juya, ba a yi umara ba wannan shekara. Sai aka dawo za a yi wata umra da aka kira ta Umratul Qada, umarar ramuwa. To a nan ne sai Annabi ya fahimci akwai siyasa a cikin abu, don mutanen Makka 'yan dimokuraɗiyya ne, sun je sun ziga mutane, an ce ku zo ku ga 'ya'yanku, ya ɗibe su ya kai su, sun rame, sun ci wahala, ku zo ku gan su. To da Annabi ya fahimci haka sai ce kowa ya buɗe kafaɗa shi a ga hawa. Ko kun fahimta jama'a? Ka gane siyasa ko? Sai Annabi ya ce kowa ya buɗe haka. Siyasa ta ɗaya kenan. Siyasa ta biyu, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama sai ya ce a kewaye Ka'aba kewaye uku na farko daga cikin bakwai, to a kewaya da sassarfa. To yayi abin ne siyasa ce ta addini, amma ibada ce, shikenan ta zama har abada haka ake. Don haka duk wanda ya iso Makka a ranar farko zai ɗawafin farko, zai buɗe kafaɗa saboda wancan tarihi. Sannan in ya zo kewaye Ka'aba daga nan ko, to za ka fara da sassarfa haka, za ka tafi haka. To da Annabi da sahabbai suka fara haka, sai kuma mutanen Makka suka ce ashe ma ƙarya ne, kai ka gan suna tsalle ma, ashe ma ƙarfi suka ƙara yi. Don su mutanen Makka kun ga ba sa yin wannan, ba kuma sa yin wannan kewaye da sassarfa. Sai suka koma gari suka ce ashe ma ƙarya aka faɗi, ba wanda ya rame, sun zo suna tsallan. Ko an fahimta jama'a? To don haka kun ji, za ka ainihin wannan kewayawa guda uku. A kiyaye daga nan, in aka ɗauka, in aka ɗauka haka, to in ka zo nan ka yi ɗaya. To ga bayani jama'a, don a kiyaye, akwai wasu ƙa'idoji waɗanda za a kula da su a wajen wannan ɗawafi. A lokacin da ka zo ka fara nan, ka fara da kabbara ko? To wannan farawa da kabbara da ka yi, sai ka yi a hankali. Dangane da zikirori, za ka iya yin zikiri kowane iri, amma dai talbiya ta ƙare, banda labbaik Allahumma.
Za ka iya ci gaba, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Za ka iya yin wannan a matsayin zikiri. Za ka iya la ilaha illallah, subhanallah, walhamdulillah, wallahu akbar. Idan ma har akwai wata addu'a da kake so ka yi, ko da baka iya ta da ka ba, sai ka riƙe littafin ka kana kewayawa kana yi. Idan baka iya ba, za ka yi karatun Qur'ani, ko da Qur'ani ne, za ka iya riƙe Qur'anin ka kana bi kana karantawa a matsayin zikiri na ainihin kewayen Ka'aba. Idan ka taho daga nan, wannan wuri Hajarul Aswad, kana wannan sassarfa kana tahowa, to ka lura kar ka biyo ta cikin nan, don in kun fahimci tarihin da muka yi a baya, nan ciki Ka'aba ce. Saboda haka za ka biyo ta bayan katangar nan. Idan ka biyo ta bayan katangar haka, za ka taho ka ci gaba, kar ka taɓa ko'ina daga cikin waɗannan wurare har sai ka zo wannan Rukunul Yamani, kwanar yamma maso kudu. An fahimta? To ita za ka sa hannun dama ne ka shafe ta. Idan cikowa ta yawa baka samu damar shafarta ba ko, to ka bari, ba za ka nuna ba, ba za ka sa sanda ba. A in dai cikowa ta yawa baka samu dama ba, shikenan. To amma bari ka ji, daga lokacin da ka zo nan ko, to sai ka tsai da sassarfa kuma sai ka koma kana tafiya daidai wa daida. Ana so daga nan zuwa nan za ka yi rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina azaban nar kafa uku. Daga nan Rukunin Yamani zuwa Hajar Aswad. To idan ka sake zuwa Hajar Aswad, sai ka sake tsotso, ka sake sujuda, ka sake shafa da hannun dama, ka sake yin kabbara, sai ka sake ɗiba da sassarfa kana tafiya, kana tafiya, kana tafiya. In ka dawo nan sai ka tsaya, sai ka sa hannunka na dama sai ka shafa. Daga nan kuma zuwa nan sai ka sake rabbana atina kafa uku. An fahimta? Sai ka sake yin abin da kai ɗin nan, sai ka sake ɗiba haka, ka sake to in ka sake zuwa nan haka, har ka kewaya uku ɗin nan da sassarfa. Amma fa nan in ka zo da tafiya za ka yi. To idan ka gama uku ɗin, to sai kuma ka zo ka sake yin guda huɗu, su kuma da tafiya za ka yi su. Kun ga yadda shari'ar Musulunci take. Waɗancan uku kun ji tarihinsu, an yi ne don wata buƙata, amma sai ba a sa ka kewaya gaba ɗaya da sassarfa ba don kai ma kaka gaji, amma kuma ka biya wa shari'ar Musulunci buƙata abin da aka ce ka yi. To amma daga nan fa zuwa nan, ma'ana daga Rukunin Yamani zuwa Hajar Aswad ko, su wannan koyaushe za ka ainihin rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wannan kuma a kowane ɗawafi ne. Jama'a mun fahimta? Idan cikowa ta yawa, jama'a, wani lokacin za ga an tura ka har can, har kusa da rijiyar Zamzam. Don haka sai ka shigo har da Maƙamu Ibrahim. An fahimta? To idan ka idar da wannan kewayo guda bakwai, sai ka mai da wannan zani naka sai koma. Shikenan, shikenan, ba za ka sake ɗage kafaɗarka ba sai kuma wata rana in ka sake sabon zuwa daga ƙasar ku. Shikenan, ka riga ka gama, babu sauran ka sake buɗe kafaɗarka. Duk inda za ka yi yawon ka, yawon ka a haka kawai. An fahimta ko? A lokacin da ka gama wannan kewaye guda bakwai, to sai ka dawo nan. Shine ayar da muke fassara, ɗaya daga cikin ayoyin da Allah ya ce wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. A cikin riwayar Warsh, wattakhadhu min maqami Ibrahima musalla, ma'ana ku mai da wannan wurin ya zama wurin sallah. A cikin wancan Warsh kuma sun mayar da wurin ya zama wurin sallah. To kaga sai ka dawo sai ka tsaya a nan. Za ka tsaya a gabas kenan, amma sai fuskar ka sai ta kallo yamma. To yamma da za ka kallo, kaga ka kalli Maƙamin Ibrahim, ka haɗa da Ka'aba. To sai ka yi sallah raka'a biyu. Wannan raka'a biyu da za ka yi, Fatiha da kuliya raka'a farko, raka'a ta biyu Fatiha da qul huwallahu. Sunna ce mustahabbiya, ka kiyaye haka. Amma da za ka karanta wani abu ba za a ce ba te ba, amma dai ka yi Fatiha da kuliya, Fatiha da qul huwallahu. Idan ka gama wannan ainihin raka'o'i guda biyu, sai ka dawo nan wurin rijiyar Zamzam. A yanzu ba za ka ganta a matsayin rijiya ba, saboda fasaha zamani an mai da wurin ya zama kawunan famfo, kuma an haɗa ta da firij tun daga cikinta. Kafin ya zo wurinka ya zama mai sanyi. Za ka ɗiba ne da kofuna kawai ka matsa. Idan so samu ne ka samu wuri ka zauna ka sha.
Idan baka samu wuri ba, to wannan babu laifi, uzuri ne, don Annabi ma da ya zo zai sha bai samu wuri ba, a tsaye ya sha, saboda wuri ya yi dama dama ko kuma jama'a sun yawa. Idan ka ɗiba ka sha, to sai ka ainihin zuba kuma ruwan a kanka. Wannan idan ka kammala wannan, to ka kammala abubuwan da ake neman ka yi a wannan guri. Sai kuma sai ka taho Safa. Ita na a ba mu zo ba, a zo kan shi ba tukuna, ina zuwa, za mu zo. Ita kuma Safa, ka ga yadda ka ga haka, to an yi gini a wuri. Ba wai kai tsaye za ka hange ta daga Ka'aba ba, akwai gini, sai dai ginin raga-raga ne. To amma akwai ƙofa a nan. To sai ka zo lokacin da za ka shiga wannan ƙofa ta Safa, kana fara ganin Safa, ana so sai ka ainihin karanta "Inna safa wal marwata min sha'airillah". Sai ka dan karanta wannan ayar. Don karanta wannan aya, sai ka ce "Abda'u bima ba da Allahu bihi", bari in fara da abin da Allah ya fara faɗi. To wannan wurin da Allah madaukakin sarki ya ce "Inna safa wal marwata min sha'airillah", Safa da Marwa wuraren bauta Allah ne. To kun ga Safa din, jama'a, ga ta nan misali, ita ce za ka fara gani, ga ta nan Safa, sannan sai Marwa. An gane? To sa'an nan kana gangarowa sai ka zo sai ka ga wani wuri haka an yi koren fenti. To da ne aka yi haka, yanzu sai aka sa koren fluorescent, sai aka sa globe kore a saman gurin. To idan ka zo nan kan Safa, kuna ji jama'a, sai ka juyo fuskar ka in ka hau kan Safa. Kuma ya za ka iya gane ka hau kan Safa? Za ka ga wurin yana da tiles. Da zaran ka ƙare tiles, sai ka ga an sa wani abin nan mai kurzunu kurzunu haka. An fahimta? To ka fara hawa kan dutsen kenan. Don haka kar ka ɗauka sai ka hau kan rundunoman dutsen, don akwai rundunoman dutsen yana nan, amma ba sai ka hau shi ba. Da zaran ka ga ka fara hawa inda tiles ya ƙare mai santsi, ka ga wani wanda suka sa mai kurzunu kurzunu, to ka hau kan dutsen. To sai ka juyo. In ka juyo sai ka kalli Ka'aba. Za ka rinka hangen Ka'aba ta tsakankanin wunduna da kuma ainihin abin nan arch na Ka'aba. An fahimta jama'a? Idan ka ga Ka'aba a nan, sai ka ɗaga hannunka, sai ka fuskanci saitin Ka'aba, sai ka fara da zikiri: La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahu الملك وله الحمد وهو على كل شيء وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير، لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون، لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. Malamai suka ce in kai wannan ka abin da ake kira du'a'u ibada, ka yi zikiri. To kai kuma sai ka faɗa Allah naka bukatu, sai ka sake kuma yin irin wannan zikirin. In ka sake gama, sai ka sake faɗin bukatunka, sannan sai ka sake yin wannan zikirin karo na uku. To sa'an nan ka gama abin da ake a Safa kenan. Allah ya sa ka fahimta. Wato lokacin da ka hau Safa, sai ka ɗaga hannunka, sai ka fuskanto Ka'aba haka, sai ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamut, biyadihi alkhayr wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din wa law kariha al-kafirun. Idan kai wannan, to ka gama zikiri kenan. To sai ka faɗi addu'o'inka, bukatunka. To idan ka faɗi bukatunka kuma, sai ka dawo, sai ka sake yin wannan zikirin, sai kuma ka sake faɗin bukatunka, sannan sai kuma ka sake maimaita wannan zikirin. Jama'a, an fahimta? To a hankali, ba da gudu ba, a hankali da tafiya sai ka taho, sai ka taho kawai. Yanzu kana tahowa Marwa kenan. Za ka taho a hankali ne kamar ka san kana tafiya kawai, a hankali za ka taho. To amma in ka zo daidai inda ka ga alamar koren nan ko, to shine wannan wuri da matar Annabi Ibrahim, in ba ku manta ba, a tarihi take sassarfa. To daga wannan alama zuwa wannan alamar, sai ka ɗan ɗaga, sai ka ɗan yi haka. An fahimta? Idan ka kai kan Marwa, za ka sake yin zikirin nan irin yadda ka yi shi a kan Safa, sai dai a nan za ka juyo ka kalli Ka'aba ne, ba za ka ganta ba, domin akwai katanga ta riga ta ɓame tsakanin kai da Ka'aba. Amma ana so ka yi kintacen saitin Ka'aba. Idan ka juyo, sai ka yi irin wannan zikirin da addu'a. Idan ka gama, sai ka sake juyowa, sai ka sake tahowa, kana tafi a hankali. Da ka zo daidai wurin wannan kore na dawowa, sai ka sake kuma yin sassarfa. Kana zuwa ɗayan kuma sai ka tsaya, sai ka ci gaba da tafiya a ainihin hankali. Jama'a, mun fahimta? To ita Safa, duk lokacin da ka hau Safa ka taho Marwa, to ka yi ɗaya kenan.
Daga Marwa in ka dawo Safa, biyu kenan. Daga Safa in ka koma Marwa, uku kenan. Daga Marwa in ka taho Safa, huɗu. Daga Safa in ka dawo Marwa, biyar. Daga Marwa in ka dawo Safa, shida. Daga Safa in ka tafi Marwa, to ka yi bakwai, ka gama umara kenan. Abu ɗaya ya rage maka yanzu a umara kaf, shine aski. So da dama alhazai sai kaga sun tsaya akan dutsen Marwa ɗin suna yin aski. Ba lallai ba ne. Imamu Malik ya ce a cikin Muwatta za ma ka iya tafiya gida, wato masaukinka a cikin garin Makka, za ka iya shiga cikin gari. To amma sai zama ita gwamnatin ƙasa ta bai wa ainihin wanzamai dama, sun zo sun kafa shago na wanzanci. Daga ka fita daga ainihin ƙofar Marwa ɗin ta hannun dama ga shagunan wanzamai nan, za ka iya zuwa a yi maka aski kwalkwabo, za a iya maka saisaye, amma shari'a ta fi so a yi maka kwalkwabo a aski gaba ɗaya. Amma in ya zama lokaci ya yi kusa da hajji ko, to kar a yi maka ainihin kwalkwabo, a yi maka saisaye, saboda a lokacin aikin hajji ka samu abin da baka aska. Waɗannan jama'a su ne takaitattun bayanai dangane da abin da ya shafi umra. To da zaran kayi wannan aski, idan mace ce, mata sukan yi wani kuskure, don wani lokacin sai ga mace a cikin jama'a a kan dutsen Marwa ta tsuguna, wata tana datse mata gashi. Kuskure ne. Idan mace ce, ita ma za ta je gida ko ta je wani wuri na musamman, salon ɗinsu, sai ta je ita ma sai a sa. Amma su mata ba aski suke ba, su mata ainihin wato saisaye ne ake musu. Ma'anar saisaye shine za a datsi tsawon gashin kanta, sai a datsi abin da yake bai wuce a ce ainihin wato kamar gaɓar ɗan yatsa guda ba haka. An gane? Ba kuma za a datsa ɓangare ɗaya ba ne, a'a, za a bi ne a daidaita shi, sai a datse shi gaba ɗaya haka. Ina fatan jama'a sun gane. To mutumin da ya wannan umara jama'a, idan a watannin aikin hajji ne, ma'anar na ce watannin aikin hajji shine daga mako mai zuwa an shiga watannin aikin hajji, to umararka ta zama umarar tamattu'i. Abin da ya sa ni ce umarar tamattu'i, don akwai wasu maganganu waɗanda in mun gama bayani akan hajji zan zo in yi su insha Allah. Umararka ta zama umarar tamattu'i tun da ka yi ta a cikin watan Shawwal ko Zulqa'ada ko Zulhijja. Amma idan ka yi umara a cikin wani wata, sai ka shiga cikin garin Makka ka ci gaba da harkokinka, lokacin hajji ya yi, na'am, umararka ba za a ce ta zama umarar tamattu'i ba, domin baka ainihin umara a cikin watannin aikin hajji ba. An fahimta jama'a? To umaran nan da ka yi, kana da yancin sai ka warware. Muka ce ka warware shine ka cire waɗannan kaya, sai ka je ka sa kayanka. Idan kai tela ne, sai ka je ka buɗe shago kai ta ɗinki. Idan kai mahauci ne, ka tafi kwata kai ta sana'arka. Idan kai direba ne, ka samu mota kai ta kabo kabo a garin Makka. Shi ke nuna yanzu komai da ya haramta ko ya zama halal. Kuma wasu suna cewa wai ba za ka iya fita daga Makka ba. A'a, za ka iya fita daga Makka, za ka iya zuwa Jidda, za ka iya dawowa Najeriya, nan kuma ka sake komawa. Duk ya halatta. Ai tamattu'in kenan. Yanzu ba wata doka wadda ta hana ka wani abu wanda ya halatta. Jama'a kun fahimci wannan? Sai bayani dangane da maganar da wani ya fara yi dangane da Multazam. Akwai wani wuri da ake kiran shi Multazam. Wannan wuri Multazam yana tsakanin ainihin wato ƙofar Ka'aba ne da kuma Hajarul Aswad. Ƙofar Ka'aba tana nan a gabas, a gabas daga sama, kamar yadda mun karanta tarihin duk kun ji. To kaga ga inda Hajarul Aswad yake. To kaga dan wannan guri, dan nan ko shi ake kira Multazam. Ya zo cikin hadisi, sahabbai sukan je su ainihin manna jikinsu da goshinsu, kuma sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da su haka. Saboda haka za ka iya zuwa, ku ji fa, ba ƙofar Ka'aba ba, don za ka je ka ga mutane sun makalkale ƙofar Ka'aba suna ta lilo. Nan wannan wurin haka za ka je mu baka rungumi wurin haka, da goshinka da ƙirjinka da hannayenka za ka rungumi wurin. Me za ka yi? Addu'a za ka yi. Addu'a, ka yi zikiri, sannan ka yi addu'a kai kanka, ka roƙi Allah abin da kake so. Wannan wuri yin haka babu laifi, an same shi daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, an samu ainihin daga sahabban shi suna yi. Don haka babu laifi in an yi wannan jama'a. Wannan ita ce umra jama'a. Bayan wannan ko Ba wata umara da za ka sake a wannan shekara har ta ƙare. Shine bayanin da na fara mana. Idan har kai umara a cikin waɗannan watanni na hajji, to babu wata umara da za ka sake yi. Amma idan umararka da kai ba a cikin watannin hajji ba ce, to wannan kuma kana da ikon za ka sake yin umara. Amma yanzu muna magana ne a ƙaddara kayi umara a cikin watannin hajji ko? To duk lokacin da ka ji kana buƙatar ka sake yin umara, to kawai ka yi alwala ka taho Ka'aba da rigarka da wandonka tsaf kamar mazaunin gida, da hularka da rawani da tabarau da komi. Kana zuwa ka yi alwala, sai ka zo sai ka kewaye ainihin Ka'aba sau bakwai. Wannan kewaye babu sassarfa, wannan kewaye babu buɗe kafaɗa, don ka ji ma babu zani a jikinka ko a kafaɗarka. An fahimta? Wannan kewayen za ka yi shi guda bakwai, za ka rinka farawa daga nan kana ainihin ƙarewa a nan. Sai dai fa duk lokacin da ka zo nan ɗin nan, wato arrukunul yamani, za ka yanke duk zikirin da kake, ka koma kana cewa rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina azaban. Idan cincirundo ya yawa baka samu damar taɓa shafar Hajarul Aswad ba ko sumbanta shi ko sujuda akai, ka bari, ba komai. Sai ka ainihin nuna da hannunka na dama, sai kai haka, Allahu akbar, in ka zo saitin wurin. Sai dai in kai Allahu akbar ɗin nan, an fahimta? Ko za ka dawo da hannunka ka sumbanta haka, ko kuwa in kai da sanda ne, idan kai da hannunka Allahu akbar, haka dawo sai ka sumbanta haka. Amma in da sanda ne, to ba za ka sumbanci sandan ba. Ma'ana za ka iya nuna da sanda Allahu akbar, kamar a ce kai dattijo ne ko mai sarauta ne, yallaɓai, kana riƙe da kwagirinka, in ka zo sai ka ɗan nuna haka, Allahu akbar, sai ka wuce. Amma in ba sanda ce a hannunka ba, baka samu taɓa ba, to in ka zo saitin shi sai ka nuna Allahu akbar, shikenan sai ka wuce. An fahimta jama'a? Waɗannan su ne ainihin bayanai waɗanda zan iya tunawa ga abubuwan da na san cewa 'yan uwa alhazai da masu umara ana buƙatar a samai gamsassun bayanai a kansu cikin gaggawa. Idan jama'a kun fahimci wannan, yanzu a matsayinka na tela ka gama umara, an fahimta? Sai ka warware, sai ka ci gaba da harkokinka, ka je ka buɗe shago kai ta ɗinki kamar kana Najeriya, ba ruwanka. In ka ga budurwa kana so, ka haɗa manya su je su nemo maka aure, a ɗaura maka aure, ka auri Makkawiya ko Makkiya. Ina fata an gane. Duk wata sana'a da kake za ka ci gaba. Ɗalibin ilimi ne kai, sai ka shiga cikin gari, malamai su ta koya maka karatu, shikenan ka zama kamar ɗan gari, ba ka da bambanci da kowa. Jama'a kun fahimta? Sai dai ka rinƙa kana tunani, ga fa irin garin in ka canɓalo ta to akwai matsala, amma akwai falala. Ka rinka ƙoƙarin salloli biyar kana zuwa kana yin su a nan. Mota tana da arha, riyal 1 ne ake karɓe daga ko'ina, riyal 1 za a karɓa a kai ka ainihin harami ka yi sallah. An fahimta jama'a? Da haka idan kana da hikima, in kai ɗalibin ilimi ne, ka samu anguwannin da za ka zauna su zama kusa da ainihin harami, yadda ba ruwanka da mota ma, kamar Misfala, kamar ainihin Kakiya. Waɗannan anguwanni ne waɗanda ga ka ga harami, kawai za ka taka cikin nishaɗi ka tafi. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya kai ka ranar 8 ga wata, to ita ce ake kira jajiberin hajji. To jama'a, yanzu zan fara bayani dangane da hajji bayan da na kammala bayani game da umra insha Allah. Bari in kwatanta mana a zane shi ma don a iya fahimtar yaya guraren aikin hajji suke. Wa alaikum salam. Da a rubuta tambayoyi tukuna jama'a, don kar mu abun nan. Kun ga wuraren aikin hajji: Makka, wai daga inda kake yanzu, inda muke kaddara kake, Makka, to sai a ce Mina, to sa'an nan sai kuma a ce Arafat. Arafat. To bari mu ɗan tsaya a nan kaɗan. Yanzu kana zaune a garin Makka, sai ranar 8 ga ainihin watan Zulhijja sai ta yi. An gano? 8 ga watan Zulhijja. To.
Ina so bari in aje maka lissafin don ka fahimci abubuwan da za a yi gaba ɗaya. Kaga 8 ga watan Zulhijja, 9 ga watan Zulhijja, 10 ga watan Zulhijja, 11 ga watan Zulhijja, 12 ga watan Zulhijja, 13 ga watan Zulhijja. Iyakacin kwanakin aikin hajjin kenan. So da kar ka ɗauka wata guda ne ake, iyakacin kwanakin kenan. Wannan ma wanda ya ɗiba da yawa. In ka ga dama za ka iya ragewa kawai su zama ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar kawai. 8, 9, 10, 11, 12, shikenan, daga nan sai ka dawo Najeriya. Saboda haka kwanaki da ake a wurin aikin hajji fa ba dole ba ne. Za ka ga wasu daga cikin abokan su su daga ƙasashen Laraba, sai mutum ya zo shikenan, wu kun tashi hajji kawai, kashe gari sai maka waya ya ce ya dawo gida, shikenan. Mu din ba za a samu gata insha Allah ta'ala nan gaba ka je ka yi aikin hajji a ɗan takaitaccen lokaci ka abin nan. Yanzu masu kuɗi daga cikin mu suna yin haka a Najeriya. Shine akwai jirage na musamman, akwai hotel na musamman, kana zuwa ya rage gobe za a fara hajji sai ka dira 7 ga wata ka je ka yi umara, 8 ga wata sai a fita, 12 ga wata sai ka hawo jirgi sai ka dawo. Cikin kwana 7 ka je ka yi hajji ka dawo. To kun ji kwanakin da ake yin hajji. To bari in lissafa muku sunayensu. 8 ga wata yawmu tarwiya, 9 ga wata ranar Arafa, 10 ga wata ranar Idi, ranar sallah babba, 11, 12, 13 su kuma ayyamu tashriq. Me ake yi a wannan ranar? Wannan ranar ana wanka kamar irin yadda kai wanka a miƙati ko? To yanzu cikin garin Makka, gidan da ka sauka ya sake zame maka miƙatinka. Za ka yi wanka bayan ka aske gashin hammata da na mara, ka yi wanka da soso da sabulu, ka wanke jikinka subul, sannan sai kuma ka zo sai ka yi wanka na ibada kamar yadda kake wankan Juma'a ko Idi. Idan ka yi wannan wankan, daga ɗakin da kake sai ka cire kayanka tsirara, sai ka sa kaya irin waɗannan. Jama'a, an fahimta? Idan ka sa kaya irin waɗannan, sai ka ainihin yi talbiya tare da ƙudurta niyya daga ɗakin da kake. Yanzu ba labbaika umratan za ka ce ba, ba labbaika tamattu'an ba, a'a, yanzu kawai labbaika hajjan daga ɗakin ka kawai. Kana faɗin haka shikenan. Zuciyarka ta ƙudurta cewa niyyar aikin hajji, bakinka ko yana cewa Allah na amsa kiranka, ga nan zan yi hajji. To babu nawaitu, babu cewa nawaitu an ahujja baitallahi haram sanata kaza kaza wara'a imama Arafa kaza kaza. Wannan duk hayaniya ne, kaka bata kanka lokaci. Kawai labbaika hajjan. Daga ka faɗa haka daga ɗakinka kana saye da kaya, mata kuma suna saye da kayansu da suka saba sawa. Sai dai ina kira zuwa ga jami'an alhazai na hukumar Najeriya cewa kuskure ne da ake ɗinka matanmu atamfa, domin atamfa kayan ado ce, mace ba ta fita da ita a matsayinta na harami, don haka bai halatta ba. Kullum shekara mun je taro da manyan malaman duniya sai suna tambayar mu, yaya kuna malamai kuke barin mata suna tabarruji a wurin aikin hajji? Ma'ana suna sanya kayan ado, don atamfa kayan ado ce. Don haka shawarar da muke bayarwa jami'an hukumar alhazai, in ma ya zama labudda, na'am, yana da muhimmanci uniform ɗin, amma a samu uniform wanda za a yi shi plain, wanda bai da zane, bai da ado. Kowace jiha ta zama da irin nata, ko da kuma an yi iri ɗaya, kowace jiha sai a yi mata tambari a baya. In aka buga tambari ko baji, saboda alhazan suka ruɗe jama'a, za ka yi mamaki. Sai ka ga ainihin alhazai sun ruɗe suna tafiya, sai wani ya manta cewa a Makka yake. Na haɗu da wani kawai ana ta jayayya da ita, ba ta san ina za ta je ba. Ta je ta samu ainihin abin hannu da ake sawa, abin hannun yana nuna kowane ɗan ƙasa. Sai ta je ta samu na mutanen ƙasar Spain sai ta sa, kuma ga ta baƙar fata, mutum ne Sokoto, sai ta sa, a mutum ne Zamfara, sai ta sa. Ta je wurin Laraba, Laraba da suka gani shi kenan sai suka ga Spain, sai suka kai ta cikin alhazai Spain, sai suka ce a Spanish, suka ce ba tasu bace, ba tasu. Ana jayayya, na zo zan wuce kai, sai ta riko harami. Ya ce lafiya? Sai ta ce Zamfara, Zamfara. Ce shi kenan ta wuce. Ina fata an gane. To kaga yanzu da tana saye da uniform ko wanda uniform ɗin ya nuna Zamfara da lambar waya da sauransu, na'am, duk suna ƙoƙari, amma dai gaskiya ba daidai ba ne ake ɗinka matanmu atamfa. A daina ɗinka musu atamfa.
Haka wata shekara mun je, ina jin 2008, a taro malamai suke tambaya, me yasa kuke ɗinka wa maza da mata kaya iri ɗaya? Sun ga mutanen jihar Osun, an ga wannan riga atamfa, ita ma mace riga atamfa kuma iri ɗaya. Aka ce to yaya? Muka ce to al'adar mutanen ce. Eh to ku musu ai wannan ala haram. Ina fata an gane. To saboda haka jama'a kun ji, idan alhaji ko hajiya suka sa kayansu daga ɗakinsu a Makka, sai ki labbaika hajjan ko labbaika hajjan. In kika labbaika hajjan ko kai labbaika hajjan, sai ka ci gaba da talbiya, sai ka fito, mota za ta zo har ƙofar gidanku, mota za ta zo ta kwashe. To idan mota ta kwashe ku a wannan ranar, za ku tafi da duk kayan da kuke buƙata. Don haka alhazai ku ji wannan, za ka yi tafiya ne wani ƙungurmin daji wanda tun daga yau 8 ga wata, 9, 10, 11, 12, 13. Sannan ran da za ka dawo, ba za ka dawo da wannan kayan a jikinka ba. Don haka sai ka samu ƙaramar jaka, sai ka sanya saitin kayanka kamar guda uku, da ɗan man shafawanka da makilin da brush da sauransu. In kuma baka abin nan ba, a can za ka iya samu ka siya, don akwai kasuwanni. Amma me buƙatar, me amfanin kuma ka tafi da kayan sawa ka je kuma kana sake siye? Sai ka ɗan sa sai ka tafi. To idan ka taho wannan guri ranar 8 ga wata, kai tsaye za a ɗauke ku a zo da ku Mina ne. To wannan zuwa Mina da ake a wannan rana ba ana zuwa ne don wata ibada ta musamman a wannan rana ba. A za a zo a zube ku ne, kowa su shiga cikin tantunansu, ku huta, ku shakata. Amma kamar da ka ji mun ce, za ku yi sallah a zahar a wurin kasur, sannan ku yi ƙoƙari ku rinka yin jam'i, ko da ku 30 ne a cikin ku, ku yi ƙoƙari ku rinka yin jam'i. Sannan ku samu malami, in aka yi sallah a zahar ya zaunar da ku, ya rinka muku darasi akan tauhidi, darasi akan aikin hajji. Sannan a nan ɗin nan ina kuke, me ya kamata ku yi, gobe yaushe za a fita. Lallai ne ku samu malamai. Sannan muna kira zuwa ga malamai, kamar da muka ce, su rinka raba kansu cikin alhazai, sannan ɗaliban ilimi, sannan manyan malamai su rinka samun ɗalibai suna horar da su ɗan takaitaccen yanayi, sai a tura su, kai shiga cikin waɗancan 'yan Sokoto, kai shiga cikin waɗancan 'yan Taraba da sauransu. Domin jami'an alhazai da hukumomin gwamnatin Najeriya take ɗauka, kamar da na ce akwai siyasa ciki. Za ga an zubo alhazai su 500 cikin jirgin sama guda, babu malami ko ƙwaya ɗaya. Me kake tunani? Jihar Taraba an zo an zube su jirgi guda su 500 daga jihar Taraba a filin jirgin sama. Kawai wata hajiya sai ta je ta samu ɗakin kwastam ne fa kawai sai ta kabbarta sallah. Ita tana don ta gan shi kewaye, ta take Ka'aba ce. Ni na ɗauka ma sallah take, ta kuskura alƙibla. Sai na ce ina cewa hajiya ba nan ne alƙibla ba, sai ta nemi na haka. Rabu da ita kawai, ita ta riga ta zama connected. Idan na ce hajiya ba nan ne alƙibla ba, ta ce a ba nan ne Ka'aba ba. An ce ai baki kai ba hajiya. Jama'a kun fahimta? Wannan gurin ina ne? Ɗakin kwastam ne, Jidda ne, ba a kai Makka ɗin ba. Amma me yasa ta wannan kuskuren? Babu malami tare da su. Saboda haka kamata a haɗa su da malami ya rinka abin nan ɗinsu. Da haka lokacin da kuke zaune a Mina, za ku yi sallah azhar, ku yi a jam'i. Idan lokacin la'asar yayi, ku sake yin la'asar a jam'i, amma kasuru, kamar da muka bayyana farkon wa'azin nan ne, ba za a haɗa sallolin ba. Sannan magariba a yi ta, ba za a yi kasuru ba, ita raka'a uku. Sannan isha a yi ta raka'a biyu, ita za a yi kasuru. To sannan sai ku kwanta, ku kwanta da wuri, ku huta, ku shakata, don kar ku haifar wa da kanku gajiya. An fahimta? Wannan daren in gari ya waye shine Arafa. To akwai hidindimu da yawa. Don haka lokacin da kuka zo gari ya waye kuka yi sallah asuba, sai ku fara shirye-shiryen fita. Motoci za su zo, idan rana ta fito sai a zo sai a ɗauke ku. Kamar yadda muka ce, abin takaici duk an cancanza, sai ga yanzu an zo ƙarfe 3 na dare za a ɗibi mutane daga Makka ko za a fita Mina. Sai rana ta fito ake fita daga Makka. Sai rana ta fito da safe ake fita daga Makka zuwa Mina. Daga Mina zuwa Arafa sai rana ta fito da safe, bai halatta ba a fita kafin wannan lokacin. Daga Arafa zuwa Muzdalifa sai rana ta faɗi, bai halatta a fita rana ba ta faɗi ba. Saboda haka kun ji abin, 8 ga wata kana Makka, ka taho Mina ka wuni ka kwana, gari ya waye rana ta fito, to sannan sai ka fuskanci Arafa. Wannan zama da ake a Mina zama ne da zikiri.
Karatun Alƙur'ani, talbiya, ana so a ji Mina ta ɗauki talbiya, ko ina ana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ko ina ana so a ji Mina, ko da kasuwanci kuke yi. Sayyidina Umar yana yawo yana samun su suna kasuwanci, yana tsula musu bulala haka, kana kasuwanci, eh to yi kana zikiri, Allahu akbar, labbaik Allahumma, haka. An fahimta? Da haka ko da kasuwanci ake yi, ai ana zikiri ɗin. Daga Mina in gari ya waye, rana ta fito, sai a kama hanya sai a tafi Arafa. Gaba za a ƙara yi, ku kiyaye. Idan aka iso Arafa, ita Arafa ƙungurmin daji ne, sai dai a cikin Arafa akwai wani wuri da ake kira Masjidu Namira. Shi nan Masjidu Namira, kaga yadda yake a kan boda ike ta Arafa kuma. Don haka in baka yi hankali ba, kun ga nan da Arafa ne misali, to ga Masjidu Namira. Wannan masallacin a nan ne manzon Allah ya salla Arafa. An gane? To amma a nan akwai wani wadi. Wannan kwari manzon Allah ya hana mutane su zauna a cikin shi. An fahimta? To idan aka yi sallah a wannan masallaci, to sa'an nan ga Jabal Ilal, sunan shi kenan. Wani dutse ne wanda za ka ga sun baladiya, wato Ministry of Interior, sun tashi wani gini haka ya ɗan yi tsawo, za ka ga suna nuna suna cewa Jabalin Rahama, wato dutsen Rahama, amma dai gaskiya sunan shi Jabalu Ilal ko kuma Jabalu Arafa. Kaga inda dutsen yake nan, kaga inda masallacin da Annabi ya sallah ne. Da Annabi ya sallah a wannan masallacin, a zahar raka'a biyu, za a kira sallah, za a tada iqama. La'asar ba za a kira sallah ba, nan take ana yin sallama a zahar sai a tashi a tada iqama, sai kuma sai a yi la'asar. La'asar ɗin nan da za a yi raka'a biyu. An fahimta jama'a? Idan aka gama wannan sallah, to akwai ainihin huɗuba. Ita huɗuba Arafa yaushe ake yin ta? Huɗuba Arafa ana yin ta kafin ne ko kuwa bayan sallah? Ina ɗaliban ilimi, kafin ake yin ta ko bayan sallah? Wace huɗuba ake yi kafin sallah? Juma'a. Juma'a. Juma'a sai liman ya yi huɗuba sannan a sauka a yi sallah ko? To ita sallah Arafa, an gane? Idan aka yi sallah a zahar, ana zuwa da zarar rana ta yi zawali sai ka ji an kira sallah. Ana kiran sallah sai ka ji an tashi an tada iqama, sai a yi sallah raka'a biyu. An fahimta jama'a? Sai a yi sallah raka'a biyu. Wannan sallah raka'a biyu idan ya gama ta, sai a sake tashi, sai a sake yin sallah raka'a biyu bayan iqama, ita ce la'asar. To sannan sai limamin Arafa sai ya yi huɗuba. A filin Arafa yana da faɗi. Wani lokacin saboda faɗin shi, ko kuma an makara ba a kawo ku ba, in kuka ce sai kun zo inda masallacin yake ko, to za a samu matsala, sallar za ta kubuce muku. Saboda haka babu laifi sai ku samu wani malami sai tara ku, sai muku waɗannan salloli da azahar da la'asar, kuma ya muku huɗuba. Babu laifi. Amma mu dai dabarar da muke jama'a, kaga 'yan lasifikan nan tamu, to sai mu haɗa ta da ainihin gidan rediyon Saudiya. Gidan rediyon su kuma suna haɗawa da masallacin. Don haka sai zama muna ainihin bin sallah Arafa ɗin ne kai tsaye. Don haka ana idar da sallah Arafa, limamin Arafa ya gama huɗuba, sai mu riƙe sai mu fassara da ainihin Hausa. Wani lokacin shine sai ka ji 'yan hajjin bana sai su zo su ɗauka, sai su sanya takaitacciyar fassarar huɗuba ɗin, saboda huɗubar tana tattare da saƙonni masu girma wanda ya kamata musulmi su ji su da yarukansu. To idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah, sai ya taho wurin wannan dutse. In ya taho dutsen, ba hawa kan dutsen yake ba, amma ƙasan dutsen akwai wasu falalai na dutse, to sai tsaya, sai fuskanci alƙibla. To an fara abin da Bahaushe yake kira hawan Arafa ɗin kenan. Wato hawan Arafa ɗin asali ba hawan dutsen ba, a addu'ar Arafa ɗin an fara ta. To kar ku manta magana da na fara yi shekaran jiya, alhazai idan kuka zo wannan filin Arafa da wuri, ku daina yawo, saboda galibi za ka ga akwai rana, akwai gajiya. Alhazai sai a kwanta a huta. In aka zo babu wata nafila da ake yi, don sai ga mutane suna ta nafila, ai daji ne.
Kamar filin idi ne, filin idi ba a nafila. Saboda haka ba wata nafila, sai ka kwanta ka huta, ka ci abinci, ka shakata, akwai wurin wanka da sauransu, ka je ka yi. Idan aka zo aka yi sallah Arafa ɗin nan, aka yi huɗuba Arafa, to sai ka miƙe sai ka yi ta addu'a. Za mu zo mu kawo yanayin addu'ar da sauran abubuwa insha Allah ta'ala. Ka dai ji wannan ita ce Arafat. Annabi da ya zo sai ya tsaya a nan sallallahu alaihi wasallam, ya ce waqaftu hahuna, ni ga inda na tsaya. Wa Arafatu kulluha mawqif, Arafa dukkanin ta wurin tsayawa ne. Amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce irfa'u an batnil wadi, ku fita daga cikin kwarin nan. Annabi ya ce duk a fita daga cikin wannan kwarin. Don haka lallai ne sai an yi boda jama'a, akwai gada ma wadda ta raba. Amma duk da haka sai ga wani alhajin shi kadai zai ga ya zo ya zauna nan da neman fitina. Ina fata an gane. To an dai hana a zauna a nan din, sai ka tsaya. Idan ka yi addu'a a tsaye ka daɗe, ana so ka daɗe kana addu'a a tsaye, don so ake kai ta yin wannan addu'a har rana ta faɗi. To kun ga jama'a, aikin ba ƙarami ba ne. Ashe in ka gajiyar da kanka da wuri, lokacin addu'a zai yi ka kasa. To duk da haka dai in ka gaji, eh to zauna. Idan ka gaji daga ma sai ka dan kwanta ka huta. Amma ya kamata alhaji ka fahimci hikimar kawo ka Mina bayan kawo zikiri ita ce ka huta. Saboda wannan tsayuwa Arafa jama'a, addu'a Arafa a tsaye ake yi, so ake ka faɗa wa Allah bukatunka kaf a wannan guri. Kar ka yi wasa, you have arrived. An fahimta jama'a? To idan aka zo wannan Arafa ba za a fita ba sai rana ta faɗi. Idan rana ta faɗa Arafa, in aka tashi sai a taho ainihin Muzdalifa. To ita kuma Muzdalifa kaga kama a ce tunda wani ɓangare ne na Mina, duk ga Mina, to kaga za ka taho daga Arafa, a ce ga Muzdalifa nan sai ka taho. An fahimta jama'a? A ce ga Muzdalifa nan. Idan ka taho Muzdalifa, a nan ne za ka yi sallar magariba raka uku, isha raka biyu, amma za ka haɗe su. Kaga kasuru kuma za ka haɗe su. Kaga nan ka haɗe tsakanin sallah azahar da la'asar a lokacin azahar. Wani lokacin 12 da kwata za ka ji an kira sallah azahar. To 12 da kwata zuwa ƙarfe 1 sai ga har an gama sallah azahar da la'asar. To daga ƙarfe 1 ɗin nan har ƙarfe 6 ko 5:30 za ga addu'a Arafa ake, kaga kusan awa 4. To a lokacin da ka fito ba za ka yi sallah magariba ba a hanya har sai ka zo nan. Allahumma sai ka bar bayanin da muka yi, in ka ji tsoron kada baka iso ba asuba ta yi, to sai ka yi a hanya. Amma ba haka ba sai ka bari ka zo Muzdalifa. Idan ka zo Muzdalifa sai ka yi sallar magariba da isha. Idan ka yi sallar ba a yin wata sallah gaskiya, ko shafa'i da wuturi a nan ka bari kawai. A wannan dare so ake ka huta, don kar ka manta ka wuni ayyukan zirga-zirgar sallah, huɗuba, addu'a. Eh, to gobe sallah kuma akwai wasu ayyuka guda huɗu waɗanda kowanne ne zaman kanshi. Jama'a kun gane? Saboda haka idan ka zo nan Muzdalifa, kwanta ka yi bacci. Idan asuba ta yi, ana so ka ƙaro Masjidu Mash'arul Haram. Shi kuma Masjidu Mash'arul Haram daga Muzdalifa ɗin za ka ɗan gangaro ne kaɗan, wani valley ne haka, wani kwari ne, sai ka ga ga masallaci an yi. Ka zo kai sallah asuba a wurin in so samu ne. In kai sallah asuba sai ka fito gefen Sakharat, akwai duwatsu manya manya, to kasan duwatsun gefen su sai ka zo sai ka tsaya, sai ka fuskanci alƙibla, sai kai ta addu'a, kai ta zikiri har sai ka ga gari ya yi haske. Ku kiyaye, gari ya yi haske dab da rana za ta fito ko, to sai kai marmaza sai ka bar ainihin Muzdalifa. Kana isowa Mina rana ta yi kamar ƙarfe 8, 9, sai ka yi jifa. Kun fahimta jama'a? To kar ku manta karatunmu na jiya. Mata da yara, mata da yara su an yi musu izini daga Muzdalifa ɗin nan za su iya baro ta kamar in dare ya raba, saboda su iso wannan wurin da wuri. Don za ka yi mamaki, tazarar ba ta da nisa jama'a, ba ta wuce daga Tudun Wada zuwa ainihin Marabar Kano ba. Amma lokacin sai kai awa 5 baka kai ba, saboda go-slow, saboda a ƙasa fa. To a ƙarƙashin wannan sai aka ce mata an yi musu izini su bar wannan wuri in dare ya raba, su lallaɓo su taho su iso nan. Idan suka iso sai su yi sallar su ta asuba a nan, su bari gari ya waye, rana na fitowa, kun ga kafin sauran jama'a su iso, su sun yi jifa sai su tafi.
To yanzu daga Muzdalifa ka iso Mina. To idan ka iso Mina, ba za ka dawo inda kuka sauka ba. Ku kiyaye da kyau alhazai. A lokacin da ka iso Mina, kai tsaye za ka wuce wurin jifan shaiɗan ne. Za ka fara samun wurin jifan shaiɗan ƙarami, shine jamra sugura, sannan za ka samu na tsakiya, sannan za ka samu kubra. To ina son ku dubi yadda nake nuna arrow ɗin nan, yadda nake nuna wannan kibiyar. Kun ga haka? To nan in ka ci gaba da tafiya, Makka ce. Don haka kaga daga Arafa ka gangaro Muzdalifa, daga Muzdalifa ka dawo Mina, amma Mina ɗin ɓangaren wurin jifa. Da ka zo yau sallah ita ce 10 ga wata. Kun ji dai abin da kai 8 ga wata, 9 ga wata Arafa, gari ya waye, yanzu ka iso nan wurin jifan shaiɗan. To tsallake wannan, kakka jefi na farko, tsallake na biyu, kakka jefe shi, tafi wurin na uku. Wannan na uku idan ka iso, za ka iso mishi ne haka. Za ka iso, ga na farko tsallake shi, ga na biyu tsallake, ga na uku. To in ka zo sai ka juya haka. Yanzu in kuka fahimta, in dai kun fahimta da kyau, in ka juya haka, kaga Makka da kake kallon ta da ka taho, to yanzu ta koma hannun hagu kenan. Mina ta koma hannun dama. An fahimta? To yanzu sai ka yi jifa da tsakuwoyi guda bakwai, sai ka jefi wannan jamra. To insha Allahu ta'ala gobe wa'azinmu zai ƙarasa ne a nan insha Allahu ta'ala, sannan sai mu ainihin ƙarasa tafsirinmu. Sai dai gobe ba sai mun bayyana da ainihin kayan ihrami ba, domin an zo ranar sallah, ranar da abubuwa huɗu ne. Akwai jifa, shine abu na farko. Akwai yanka, shine abu na biyu. Akwai aski, shine abu na uku. Sannan sai ɗawaful ziyara ko ɗawaful ifada shine abu na huɗu. Idan ka yi shi a wannan rana, to sai ka je sai ka cire wannan kaya, sai ka sa kayanka, taguwarka da wando. To za ka iya yin komai da ya haramta a da, sai dai ba za ka sadu da matarka ba har sai lokacin da aka ƙare ayyamu tashriq. Jama'a kun fahimci wannan? Insha Allahu ta'ala waɗannan su ne abubuwan da za su samu shiga a yau, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe, sai kuma mu zo insha Allahu ta'ala sai mu ainihin ci gaba da abin da ya sauƙaƙa insha Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Ban sani ba, daga cikin abubuwan da muka tattauna a yau kafin lokaci ya ƙarasa, akwai waɗanda suke da tambaya ɗaya biyu game da abubuwan? Na'am, bismillah malam. Na'am.
Wato wanda ya je miƙati don ya ɗau niyya.
Na'am. Na'am.
Sai ya kasance ya ɗauki, ya ce labbaika umratan.
Na'am.
To da ya zo sai ya gama umra ɗin.
Na'am.
Shin akwai ya sake komawa can tunda ba a cikin ayyamul hajji ba?
Na'am.
Shin zai yiwu ya koma sannan ya ɗauko na hajjin?
To, ya koma wurin kuma? A'a, ai yanzu ya shigo Makka ne da harama ta umara, ko da ike ba umara ce a cikin watannin hajji ba, amma ba ta hana shi ya ci gaba da tamattu'in shi. Sai dai akwai wani abu ne da nake cewa zan yi mana bayani, sai gobe zan yi bayani, mai yiwuwa shi zai taimake ka ka gane. Wato idan mutum ya yi umara a cikin watannin hajji, to ba dama ya sake maimaita umara. Abin da muke so mu kai gare shi kenan. To za mu zo mu bayani insha Allah, saboda za ka ga galibi alhazanmu, musamman manyan mutanenmu na Najeriya, sai ka ga mutum bayan an gama aikin hajji sai ka ji ya ce zai je masallacin Tan'im ne ya je ya ɗauko haramar umara. Ka ce mishi, ranka ya daɗe, ai ka riga ka yi umara a cikin watannin hajji. Sai ce to ai ga mutane suna ta yi. Wannan umarar ba ta da asali. Ita ma Aisha larura ce. Gobe za mu bayyana larurar da ta kai ta, ta haila ce, kai ko ba haila kake ba. Shine larurar haila ce ta zo da ita, ba ta samu damar yin umara ba, sai aka ɗage umararta, sai ta je ta aikin hajji. Sai da aka gama, sannan sai Annabi ya ce to a ɗauke ta a fita da ita wuri mafi kusa da wajen Makka, ta je ta jaddada niyyarta don ta zo ta yi umarar da ba ta ba. To sai ka ga mutum ƙato ya shirya ya abin nan, sai a ce to ai Aisha haila ta yi, kai kuma ba kai haila ba. To da a ce ma mutum ya shigo da wata larura ne da ta hana shi ya umara, duk za mu zo mu bayani insha Allah ta'ala a gobe. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Na'am.
Malam, yayin sa'ayi din.
Na'am.
Yayin sa'ayi.
Na'am.
Bayan addu'o'in da ake a Safa da Marwa.
Na'am.
Yayin kaiwa da komowa tsakanin Safa da Marwa ɗin, akwai zikiri ko kuma wata ibada ta musamman da ake?
Na'am. Akwai zikiri da ake tsakanin Safa da Marwa.
Na'am.
Zikirin shine wanda ake yi wurin Ka'aba. Su kowane irin zikiri, karatun Qur'ani, addu'a da salati, duka zaka iya yi. Na'am, na'am.
Daga Arafat zuwa Muzdalifa.
Na'am.
Tafiyan a ƙasa ne, sannan kuma shi ma akwai zikirin da ake yi?
Daga Arafa zuwa Muzdalifa a ƙasa ne za ka taho, amma kuma akwai motoci kamar yadda muka faɗi a baya. Sai dai in ka ci da zuci sai ka taho a ƙasa. Idan a ƙasa za ka taho, sai ka ce a nuna maka ga tariqul musha, an yi titi, an yi kwalta ta musamman don tafiya a ƙasa, mota ba za ta zo ta dame ku ba. Idan a titi ne kuma, ga motoci nan. Saboda haka tafiyar a ainihin ƙasa ne. To sai dai tambayar ka ko akwai wani zikiri da ake yi? Zikirin nan da ake shine talbiya: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Tun daga ranar 8 ga wata zaka ci gaba da yin wannan talbiya har zuwa a zo Arafa, har zuwa Muzdalifa, har ba za ka yanke talbiya ba sai ka zo za ka yi jifan shaidan. To sai ka yanke. Idan ka yanke ta, na fata an gane, in ka sake komawa kuma za ka sake tafiya zaman Mina, za ka ci gaba da ainihin talbiyarka har sai lokacin da ka zo tawaful ifada. To daga wannan lokaci kuma gaba ɗayan talbiya ta ƙare maka kenan kaf a wurin aikin hajji, gaba ɗaya baka da sauran talbiya. In Allah ya so, gobe mun zo za mu ƙara bayani akai. Na'am.
Akwai inganci wanda suka yi kamar wanda aka kwaso su latti?
Na'am.
Shekara sun yi ta fara sabon shekara ta ganin cewa ya kai umara.
Eh, babu laifi. Wato idan watannin aikin hajji suka fita, yana daga cikin bayanan da za mu yi. Idan watannin aikin hajji suka ƙare maka kana Makka, babu laifi, za ka iya zuwa kayi umara a sabuwar shekara kenan, a nan babu laifi. To sai dai tambayar ita ce, idan za ka yi umara, ina za ka je ka ɗauko? Idan za ka yi umara a wannan halin fa, sai ka sake fita miƙati mafi kusa da kai. Miƙati mafi kusa da kai, in ba ku manta ba mun faɗa muku, shine Asailul Kabir, Karnul Manazil, shine mai kilomita 74, shine na kusa. Gwamnatin Saudiya kuma ba za ta baka kaje ba. Abin da yasa gwamnatin Saudiya ba za ta baka kaje ba, baka da alaka da wurin kai, domin vizar ka iya Makka da Madina ne. An fahimta? Kama a ce vizar ka iyakar ka Kano da Kaduna ne. To idan gwamnati ta kama ka kai hanyar Huntuwa, ya ce ka dawo. Kamar haka ne hanyar take. Ko kun fahimta jama'a? Don haka idan shekara sabuwa ta riske ka kana nan a cikin Makka, har yau in ladan umara kake so, ka ci gaba da kewaye Ka'aba kawai. Abin da suke yi na cewa to bari su je masallacin Aisha Tan'im su ɗauko harama, shi fa masallacin Aisha ba miƙati ba ne. Masallacin Aisha ya halatta ga mai larura haila ne ko jinin biki, ko mutumin da ana isowa Makka sai rashin lafiya ta buge shi, bai sami yin umara ba har aka tafi aka yi hajji aka dawo. In Allah ya so, gobe zan yi bayani insha Allah ta'ala, al'amuran za su zama sun watsa ko insha Allah. Jama'ar musulmi, muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya karɓa ibadar mu, Allah ya ba mu dacewa da Lailatul Qadari, Allah ya gafarta zunuban mu, Allah ya ɗaukaka darajojin mu, Allah ya ji kan iyayenmu da kakannin mu, Allah ya ji kan malaman da malaman malaman mu, Allah ya zaunar da ƙasar mu Najeriya lafiya, Allah albarkaci ƙasar mu Najeriya, Allah ya wadace mu da zurriya mai albarka da arziki mai albarka. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, ruwan damuna Allah ya sauka mana da mai albarka, Allah ya kiyaye mu daga haɗarin iska da tsawa da makamantansu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.